Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan wani ɗan bidiyo ne da za a ga rahoto na yadda wato masana kimiyyar Iran suke ƙirƙirar ko suka ƙirƙiri wata wato wani irin wato bincike da kuma wata fasaha akan sha'anin fata, inda suka fara ko in ce suka ƙirƙiri fata ta farko wacce ba ta ɗan adam ba, wacce za a iya amfani da ita a jikin ɗan adam. Fata ce mai inganci wacce ba a taɓa samun fata irin ta ba a duniya. Wannan fatar ta fi kama da fatar ɗan adam fiye da kowace fatoci da ake yi na ƙirƙira, domin ita wannan fata za a sa ma ita ne ta zauna a cikin jikinka ka rayu da ita, saboda an shirya mata hanyoyin gudun jini da hanyoyi da jijiyoyi a kanta yanda za su saje da ragowar jijiyoyinka kuma su yi aiki tare. Kuma fata ce mai yanayi na kauri da kaurinta ya dace da kaurin fatar ɗan adam. Wato ya ɗauke ta shekara kusan 6 suna gudanar da wannan bincike ƙarƙashin jagorancin wannan haziƙin masani, wato Abbas Sharifai ko kuma Sharifai. Ya kasance shi ne ya jagoranci wannan wato aiki. Ya ɗauke shekaru da yawa suna fama, shekara kusan 6 suna gudanar da wannan bincike, to har dai zuwa yanzu sun kammala shi, wanda hakan zai kawo wani juyin juya hali na ɓangaren saurin warkar da ciwo da kuma ƙirƙirar sabuwar fasaha da zai kasance idan ɗan adam ya samu ciwo ko ya samu raunuka da fatarsa ta yage ko ta cire, ko irin kamar masu harkar ƙuna ta fuska ko ta wani guri, to zai zama an samu wani tsari da zai zama irin wannan damage da fatar mutane take a wurare masu muhimmanci zai kasance babu shi. Kuma kamar manyan tabbai waɗanda suke da rami da sauransu, duk za a iya amfani da wannan fata a ɗinke, a liƙe, a shafa wurin, kuma ya zo ya haɗe kamar gurin ba a yi wani abu ba. Saboda haka lallai kan harkar binciken sha'anin fata an samu wani gagarumin ci gaba, an samu wani irin tsari wanda Bature ke ce da shi game changer, wanda zai kawo sabon sauyi a cikin sha'anin harkar lafiyar fata da kuma tiyatar fata ɗin baki ɗaya. Akwai bayanai da suke nuna ta hanyoyin wato gudanawar jini da ƙofofin gashi da hanyoyin da wato ita kanta iska za ta samu wato numfashinta, duka an shirya su a wannan tsari. Kuma ana ganin cewa ita ce fata wacce tafi kowace fata kama da fatar ɗan adam ta asali. Kuma wannan tsare-tsare duk sun shirya shi ne a ɗakin gwaje-gwaje da binciken da suke da shi, wanda suke gudanar da wannan bincike ƙarƙashin kulawar jami'o'insu. Kuma alhamdulillahi yau sun cimma nasarar wannan tsari, kuma alhamdulillahi zai kasance zai yaɗu, kuma zai zama an samu fasahar da ilimin a duniya gaba ɗaya. Ɗan adam a hankali zai kasance tabo da wani abu da ya rasa a jikinsa zai zama tsohon yayi, za a rasa guragu, za a rasa wato waɗanda suka rasa gaɓɓansu, sannan kuma waɗanda suka samu ƙuna ko wani irin kamar yadda ake watsa acid ɗin nan, duk matsala ce fata take zagwanyewa. To su ma duka wannan da an zo an ɗauki hoton gurin an tsara, to kawai za a zana wannan fuskar kuma a fitar da ita, a liƙa mata sabuwar fata wanda za ka iya gashi zai iya fitowa, za a yi gemu, za a yi komai, a yi aski, a yi komai a kanta ba tare da wahala mutum ya iya gane cewa wannan fatar ba fata ce ta asali ba, wata fata ce ta musamman. Saboda haka wannan ci gaba ne gagarumi da ya zo wa al'ummar Annabi sallama a wannan lokaci, kuma ya zo a hannun wato musulmi ƴan uwanmu masu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muna maka godiya ya Allah ba kake kawo mana irin wannan ci gaba a cikin mu, ƙasashen mu da ake kallon su gajiyayyu. An yi amfani da duk abin da za a yi amfani, an wawantar da hankulan matasan mu da tunanin mu akan mu tashi mu yi karatu, mu yi ilimi don mu kai ga irin waɗannan nasarori. Amma an mai da mu kan rigima kawai kullum. A ɗan arewa ko ɗan Najeriya tunaninsa rigima kawai, rigimar addini, rigimar ƙabilanci, rigimar siyasa da sauran al'amura. Ne da yake nuna wannan mutum da ya yi zane na ɓatanci na Annabi sallallahu alaihi wasallama, kotu ta ba da belinsa, amma kuma ta ci gaba da riƙe shi da kuma tsare shi saboda zagin wato shugaban ƙasar na Turkiyya, wato Erdogan da ya yi. Wannan dole za a tsare shi a kai, amma ba za a iya tsare shi akan wato ya yi zane ɓatanci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a ƙasar musulmi, ƙasar da sunna take jagoranta. Wannan ko an ƙi ko an so shine halin da musulunci yake ciki a yau. Abin mamaki kuma za ku ta kallon alaƙoƙi masu ƙarfi tsakanin wato musulunci da kuma wato ko in ce malamai na musulunci da wannan ƙasa ta Turkiyya.
Wanda dama tsare-tsare ya nisa, musamman ga masu bin mu, cewa wannan ƙasa, musamman Turkawa, ina nufin shi shugaban ƙasar nasu, tare yake da Isra'ila, tare yake da wato Amerika da sauran ƙasashen da ake haɗuwa a ci mutuncin addinin Musulunci, musamman janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Babu wanda yake yaudarar al'ummar Annabi in ka cire Larabawa fiye da irin wannan Erdogan ɗin. Amma dai ga shi a ƙasarsa kotu ta saki wanda ya yi ɓatanci ga Manzon Allah, ta ba da belinsa, amma kuma ta tsare shi da cajin cewa ya yi zagi Erdogan. Saboda haka ƙimar Erdogan da kuma ƙimar shugabancin ƙasar ya fi ƙimar Annabi sallallahu alaihi wasallama a idon su, a idon hukumomin. Irin wannan dalili ne yasa aka ga ƙasashen da suke gudanar da addinin Musulunci ko shari'a addinin Musulunci guda 12 na arewacin Najeriya, Amurka ta sa musu ido da kuma takunkumai akan cewa hadda alƙalansu, wanda lokacin da aka yi wannan magana na faɗi cewa alƙalan an ja musu kunne ne saboda in irin waɗannan matsaloli sun zo na wato cin mutuncin Annabi sallama, ƙarshe ina za a tafi? Kotu. Da kuma an je kotun, alƙalan an ja musu kunne akan kar su yi abin da ya dace, su yi abin da shine zai dace da ƙa'idoji da kuma muradai na ita ƙasar ta Isra'ila da kuma wato Amurka. Wannan dai shine irin halin da addinin Musulunci yake ciki, shine irin halin da wato masoya Manzon Allah suke ciki, da halin da suke ciki marasa daɗi, yayin da za ka yi ta kallon mutane suna ƙaryar cewa su masoya Annabi ne, suna kishin Annabi, amma da an zo irin wannan gaɓa mai wahala, to a nan ne za ka gane gaskiyar magana. Da yawa faɗar da suke wa Annabi da faɗa da komai, to da baki ne kawai, ba da gaske ba ne ba. Kuma a wannan lokaci ina ƙara maimaitawa kowane lokaci cewa wannan lokaci lokaci ne mai haɗari, lokaci ne da lallai wato Allah zai tashi ko kuma zai tona asirin azzalumai a duk inda suke, zai kunyata su. Sannan lokaci ne da Allah yake fuskantar gaskiya, ma'ana Ubangiji yake waiwayo gaskiya don ya bata tallafi, ya kuma karya azzalumai, ya kuma karya ƙarya baki ɗaya. Saboda haka duka irin waɗannan abubuwa abubuwa ne da yawa da za a yi ta kallon su. Abinda kawai za mu yi ta ji yau, wai kawai topic ɗin magana, abin magana a yau shine an maida wato janibin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan shine abin taɓawa, shine abin taɓawa, shine topic da za a tattauna a kansa. Wai yau musulmi ne suke magana akan alfarmar Manzon Allah, wai yau musulmi ne suke magana akan ƙimar Manzon Allah, suke ƙoƙarin sanya hannu su yi wawasanta. Wannan wato muna cikin wani lokaci mai haɗari gaske, kamar yadda na sha faɗa, lokaci ne mai haɗari, lokaci ne da ake ta asarar imani, ake ta zubewa, ana samun santsi. To Allah, muna roƙonka don girman annabinka, Allah kar ka samu a cikin wannan wa'inda wannan guguwa ta kwasa ko wannan santsi na ruwa zai kwasa. Allah ka kiyaye imanin al'ummar Annabi, Allah ka kiyaye imanin al'ummar Annabi, musamman masoya annabinka sallallahu alaihi wasallama. Allah ka kiyaye imaninsu daga wannan mummunar toka da wannan guguwa da take tasowa, wacce za ta tafi da imanin da yawa daga cikin mutane. Muna roƙonka ya Allah, yadda suka sako wannan addini a gaba, ta gabar, ta yamma, ta kudu, ta arewa, ta sama, ta ƙasa, ya Allah ka tursaso su da masifarka da bala'inka da duk wani azaba da ka tanada. To Allah ka tunkare su da shi alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan su ne irin kisa da wulaƙanci da mutanenmu na arewa suke kallo, kuma kashe su, musamman mutanen ƙauye bayin Allah, ba su ma ji daɗin rayuwar ba, amma dai gashi nan ana ta kashe su. Wato abin da ya sa ma na yi wannan magana, magana ce da wannan an saba da ita, ko da lokaci ana ganin ta, amma abin takaici shine shi wanda yake kawo wannan rahoton za ku ga ba ɗan arewa ba ne, wataƙila ka ce masa Bayarabe ko ka ce mishi Inyamuri ne wanda yake wannan gabatarwar. Kuma idan an shiga shafinsa za a ga kawai waɗannan rahotanni da na kashe mutanen arewa shi ke ta ɗorawa. Daidai lokacin da mutanenmu, Hausawanmu a ƙauyen, akwai ƙauyen da garin da jihar da kuma arewan muka mai da hankali kan sha'anin wato firƙa, shehu malam wane, gafarta malam wane, ya gaya wane, masussuka wane, duk su ne maganganun da muke yi. A gefe guda kuma harkar bal, wannan kulob ɗin ya fi wannan, wannan kulob ɗin ya fi wannan, shi ya fi ɗaukar hankalinmu. A wani gefen 'yan siyasa, APC, NNPP, PDP, wance ya yi kaza, wane ya yi kaza, shi ya fi ɗaukar hankalinmu. Wani ɓangaren haɗa AI.
A ɗauko malam wane yana bal, a ɗauko malam wane yana kaza, a ɗauko wannan yana kaza, a ɗauko wannan a yi wato AI na hoton wannan, duk shine abin da ke gabanmu. A gefe guda kuma duk irin waɗannan abubuwan suna faruwa, ana kashe al'umma, celebrities ɗinmu suna nan da account mai nauyi mai mutum miliyan kaza, duk ba sa nuna irin waɗannan abubuwan. Wasunsu idan suka nuna za a ce musu sun yi ba daidai ba, suna gudun yanzu an sa maka tsoron ka nuna ka mutu ma. Ku kalli letter da Nnamdi Kanu ya rubuta wa shugaban ƙasar Amurka, wato yadda ya riƙa kawo reference, yadda ya riƙa kawo reference na adadin mutanen da suka riƙa mutuwa. Yanzu a wannan ƙungiyar ta Amnesty International da wannan ƙungiyoyin da suke recording international, wato organization da suke recording, akwai su fa a wayannan garuruwan. Akwai su a Katsina, akwai shugabannin su a irin su Human Rights, akwai su a Katsina, akwai su a Zamfara, akwai su a Sokoto, akwai su a Niger, akwai su a Maiduguri. Me suke yi? Suna recording wannan casualties ɗin, suna zuwa gurin suna ƙidayawa, suna ɗaukar hotuna, suna publishing akan system ɗinsu. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Amma kun ga su wa'yancan da yake mutanen kirki ne na wancan ɓangaren, suna rubuta duk abin da aka ya zama evidence. Amma yanzu yau a ce a ɗauko evidence, me ya faru, menene ya faru, ba za ka samu evidence ba. Wani abin ya mutu kenan, an kashe al'umma, ba wani abu da yake suna evidence, babu. Wa'yanda za su rubuta 'yan uwansu ne, 'yan garin ne, 'yan Sokoton ne, 'yan Zamfaran ne, 'yan Kebbin ne. Amma saboda me? Saboda dama akwai hannunsu a ciki kuma ana ba su dan wani abu, ba za su rubuta ba. Ina chairman na Amnesty International? Ina chairman na Human Rights da yake wayannan wurin? Yana rubuta wani, yana recording wayannan abubuwan, yana publishing a site ɗinsu, yana nunawa. Wannan shine as a record things. Amma kuma su kansu mutanen gari suna bayarwa, suna ɗorawa. Yanzu akalla a wannan garin, a wannan jihar, zaka samu duk ya matasan garin suna ɗora hotunan 'yan siyasa, suna ɗora hiran malamansu, suna ɗora wato AI da ake yi, wai wani yarima ya je kaza ya kaza, duka wannan shi suka mai da hankali kai. Ana kashe 'yan uwansu, ana kashe mutanensu, ba sa fitowa su ɗora. Me yake taimakon mutanen Gaza? Da abin da suke yi ake musu nan haskawa duniya suke yi. Muke haskawa, kowa ke gani, ya gashi ya damu duniya. Me ya damu mutanen Sudan? Haskawa suka yi, jama'a suke gani. Yanzu gashi nan ya damu duniya, amma kashe mu kawai ake, laƙume mu ake yi. Har yanzu yan arewa matasan mu aikin su kawai tunanin su malaman furka, tunanin su bal, tunanin su wato CAI kawai. Wannan Tinubu yana dukan Trump, Trump yana dukan Tinubu, shikenan aikin su. Bala'in da ke gaban babu ruwan shi da su, ba ruwan su da shi. Yaushe za mu farka ne mutane? Yaushe za mu farka ne? Kullum ma musamman na cewa ku buɗe TikTok ku riƙa faɗin ra'ayinku, saboda social media nan ne yaƙin ake yin sa. Kun zauna sai dai ku ce mana wallahi datta muna jin daɗin ƙoƙarinka. Ba shi ne ake buƙata ba, wannan nake buƙata ba. Kullum ku zauna kuna cewa maman basu makinya ƙoƙari, amma ka buɗe account na Facebook ka kasa, ka buɗe account na Twitter ka kasa, ka buɗe account na komai ka kasa, kana zaune. Sai dai a zauna a gaya ma karatu ka saurara, kwanta ka yi bacci. Me amfanin wannan? Ga mu da yawa mara amfani. Yau a ce muna da mutum miliyan 10, miliyan 20 da suke da account sun ɗora abin ya tafi kan viral. Wasu abubuwan ba za a yi mana ba wallahi. Hatta cutar mu da ake zalunta mu da ake, wallahi ba za a yi ba. Sai an rage wani abin. Amma mun zauna kawai mun zama kida banza da mun zama kida mun ƙarfi da yaji. Ana kashe al'umman mu, wai muna zuwa muna ɗora maganar wani yarima, yarima, wani kaftin yarima. Mutumin da ya je Abuja yana sojan ruwa, me ya kai shi Abuja tara ƙasa? Ya je tarewa mai gidansa zaluncin da ya je yi, su matan suke yi ne. Me ya kai Abuja? Me ya kai soja tara fili? Doka ta bashi dama ya zauna je wannan wurin ne? Wani mai gidansa ne azzalimi ya je ta je rigima ta haɗo su, ya kawo su su tare mai satar da yawa al'umma. Wannan shine kawai maganar. Amma talaka saboda bai san abin da yake wajen arewa, wai burge shi yake. A bakin boda aka kama shi, a bakin boda aka samu yana wannan abin kare ƙasa yake yi. Cikin Abuja ne fa, gurin da suke sata suke harƙallan biliyoyin kuɗaɗe a wurin. Amma talaka har yanzu bai gane ba saboda an mai da shi shashasha, bai gane komai ba. Allah ya sauka kawai.
Jama'a, barka da safiya, da fatan an tashi lafiya. A wannan maganar da Malam Maƙari mun daɗe muna faɗanta wannan a Nurul Haq akan cewa za a zo lokacin da babu wani abun gaya wa magana mara daɗi kamar Sayyidina Rasulullahi, wanda kuma mun gaya mutane a haka, mutane sai su ɗauka sai a fake kamar gurin ba da ilimi ne. Wallahi ba ba da ilimi ba ne. Mun faɗa, mun maimaita, duk wanda ya ɗauko karatunmu na baya zai san mun faɗi wannan maganar. Kwangilar da aka ba su kenan su yi. Wannan shine aikin da aka sa su. Mutane ku sani, babu kuma wata gada taka ta musulunci sama da Sayyidina Rasulullahi.
Ba su ne suke cikin jarrabawa a cikin rayuwa masu taɓa Sayyidina Rasulullahi ba, a'a, kai da ni mu ne muke cikin jarrabawa. Wallahi ko ka sani ko baka sani ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, mu ne Allah yake jarabta. Mu Allah ya zuba wa ido ya ga yaya kuma za mu me responding ɗinmu, me za mu iya yi akan hakan. Sannan abin da na faɗa na sha faɗa, duk abin da kuka ga Yahuda wannan sun yi gwaji ne. Menene matuƙar mu, me ake tsoro da mu, especially ka ɗauko Kano, me ake tsoro da ita? Ko a wani guri aka yi abu za a ce tab ai da a Kano ne sai Allah. To da aka tashi sai aka sa tukuban abin a Kanan, a ga yaya 'yan Kanan za su yi. Shikenan sai aka ga sun hammale, sun yi sun shanye. To dama shikenan, tunda an shanye wannan maganar bar a dinga sako ta. Yanzu kai kana tunani yaya mutum zai kalli ciyaman ɗin local government ɗin shi ya ce mai, ya kalle shi ya ce mai ɗan agaji ya fi mun mahaifinka? Ai ba zai bi isa ba. Ya kalle shi dai ya ce ɗan agaji nan da yake bayana a tsaye, wallahi ranka ya daɗe ya fi min mahaifinka. Wallahi ba zai iya kaɗa, ba zai iya gaya mai ba. Ya san in ya gaya mai sai ya kwana a cikin prison. Ya san dole ranar zai kwana a police station ne. Kai kafin ma ciyaman ɗin ya ba da ansa, makarraban ciyaman sun kai mai duka. Baban ciyaman ɗin local government ɗin shi, shi mai kwanan da ya faɗa akan cewa wannan ɗan agajin ya fi mai sai da na Rasulullahi, wallahi bai sai gaya mu ciyaman ɗin local government ɗin gare shi a wannan a yanzu ba. In kuma ya isa ƙarya nake yi, ya tashi ya je gaban ciyaman ɗin ya maimaita mai. Wanda kaga dai ai baban ciyaman ɗin in ya mutu ba shi da wani amfani a gare shi, kamar yadda ya faɗa ɗin ko. To ina ga annabin al'ummar gaba ɗaya, wanda Allah yake kallo a cikin al'ummar, aka yi duniya da shi, aka yi lahira. Kaga wannan gadin mai hankali ba ilimi ba ne, ba da karatu ba ne, tunda ba inda zai buɗe in za a yanka shi ya faɗi hadisin da ya ga wannan kwatancen akan cewa ɗan agaji ya fi mai annabi. Wallahi babu, ya faɗa ne ala kefin shi akan nashi ganin da yake wa annabi ya faɗa. Ya faɗa abin da matsayin da annabi yake da shi a gurin shi. Annabi bai kai mai ɗan agaji ba, saboda ɗan agaji yana raye da zai iya taimakon shi. Amma bayan ya manta, Allah ya ce wanda ya mutu, shahidan da suka mutu ba matattu ba ne, rayayyu ne, rayayyu ne. Kuma a hadisan Bukarin da suke korewa, akwai hadisin da aka yi da Abbasu, aka ce a zo a yi tawassali da Abbasu saboda kawun annabi ne. Ka gani? Kuma sun ce duk Sahihul Bukhari sun yarda da shi, sahihun ne, duk abin da yake ciki sun yarda da shi. To yanzu idan har za a ɗauko rigar annabi zamanin annabin sahabbai su tawassali da rigar annabi a yi musu ruwa, rigar shi aka ce ba kashi kan shi ba, to me kake nufi? To da wa yake koyi? Waye magabacin shi a cikin wannan maganar? Ba shi da magabaci. Magana ce daman kamar yadda muka sha gaya muku, haka aka zauna aka karanta musu. Abin da ake nema kenan ƙarshen zancen to the ending, a ce annabin nan ba annabi ba ne. Shi annabin ya kirkira ƙarshen kanshi ne, shi ba annabi ba ne. Shi ne ƙarshen zancen da suke so su je. Daga ƙarshe kuma su kuma iyayen gidan nasu su ce Kur'ani ne haifar da ta'addanci. Hamas suna ta'addanci ne a koyar Kur'ani. Don haka an ayyana addinin musu, an ayyana Kur'ani a matsayin littafin ta'addanci. Ƙarshen game ɗin kenan da ake so a zo, duka wannan kama kaman da ake yi. Gashi nan su ma irin wannan maganganun jiya na kawo muku a Saudiya, dan Daudi yana cewa bai yarda da annabi ba, dan bin Salman ne annabin shi. Ni wannan ban dame shi ba, bai dame ni ba, saboda me? Eh, haka ne, shi ne annabin shi ne, saboda bai yarda da annabi Muhammadu ba. Ya yarda da wannan a matsayin shi ne annabin shi, dan da shi zai iya amfanin shi. Ba laifi ba, daman ai annabi a daman bai kamata ya kalli annabi a matsayin magabacin shi ba. Daman ya za a yi kana kan wannan abun kai tunanin annabi a matsayin magabacin ka, wanda yake shine annabin ka da kake yi. Illar kawai sai ya ce to ni ba musulmi ba ne, da sai ya zuba, saboda su suna raba musulunci da annabi. Su so suke ƙarfi da yaji sai sun raba addini, annabi daban, musulunci daban. Aikin annabi kenan ya kawo maka Qur'ani, ya gama nashi aikin. Duk kuma sauran kai abin da kake so. Ba shi da wani amfani sama da ka maka Qur'ani. Ba zai kuma ku raba ba. Duk wanda ya kore Qur'ani ya kore Annabi Muhammadu. Duk wanda ya kore Annabi Muhammadu ya kore Qur'ani. Sannan duk wanda ya kore Annabi Muhammadu wallahi ya kore kanshi musulunci. Duk kuma wanda ya kore kanshi musulunci ya kore Annabi Muhammadu, ya kore Annabi Muhammadu daga gare shi. Duk masifar ka in zaka mutu da hujja, ba wanda zai karɓi hujja, sai ga falallu ƴan uwanka su kaɗai su karɓi hujjarka. Amma ba yadda za a yi ka bambanta musulunci da Qur'ani da Annabi Muhammadu. Waɗannan a cure suke guda ɗaya. Shi ya ka Qur'ani, shi ya ka musulunci daga gare shi ne.
Kamar yadda duk masifar mutum, duk bala'in da zaka yi, ka isa ka kora uwarka da ka zama uwarka? Ai dole ka kalle ta a matsayin uwarka, sai dai ka ki girmama ta. Wannan ga sunan da yawa suna yi. Ko ka je kai ƙarya ka ga uwar wani yar gayu ka ce taka ce, amma kai ka san ƙarya ne, mutane sun san ƙarya ne, amma a haƙiƙa kai ba yadda zaka ka ɓamɓare uwarka daga jikinka. Allah ya riga ya haɗa maka shi tun Annabi Muhammad ya jona maka ita. To haka musulunci da Qur'ani yake da Annabi Muhammadu, sai dai ku iya shegen da kuka za ku yi. To amma mu ne muku albishir, wannan taƙin da kuka gani naku taƙin ne, ku yi yadda kuke so, ku yi wa shigare walle, ku yi baje kolin ku, saura kaɗan taƙin ya ƙare, saura kaɗan ya ƙare. Daman duk abin da ya taho ƙarewa, duk abin da kaga yayi tsanani to ƙarewa ita wallahi. Duk abin da kaga ya fitina a lokacin ya fitinu, to ƙarewar shi ce ta zo. Idan ƙarewar shi bata zo ba, zai tablasar abu a hankali ne, a hankali, amma daga lokacin da abin ya taho ƙarewa to zai fito gaba ɗaya da kayan yaƙin shi. Don haka za ku iyakan naku, ƙarshen ku ya kusa zuwa. Kuma ku muna kiran ku Muhammadawa, a wajibin ku ne akwai hanyoyin da ku fito ku ba Sayyidina Rasulullahi kariya. Na faɗa, na sha gaya muku, kar ka ce sai malam wance ya ce, malam makarya yana nashi, Allah ya gani, Allah zai bashi lada. Yana fitowa iyakar abin da ya sani ya cire, ba shakka ba, duk wata yakana da yake da ita da yana ba da rangwami ya ajiye, ya fito yawa ne wa annabi aiki. Ka fito kamar yadda kwanaki gashi nan mun ji ya fara, ka fito karatun da ya fara, malaman sufaye ku ta yi menene maganin abin nan, ku fito ku cire wa annabi datti, ku fito ku cire wa annabi datti da waɗannan miyagun hadisan suke wulaƙanta sayyidina Rasulullahi, suke ƙasa da shi duk abin da za su yi. Kuma ko kai ne, in dai kai da wannan hadisan, wallahi tallahi magana makwano ta tabbata. In dai kai da wannan hadisan, wallahi duk mutumin da kake mai kallon wannan maganan da ake faɗa na hadisai, in dai zaka kalli mutum akan wannan, ko limamin unguwarku ne zaka kalle shi da kallon wannan hadisan, to wallahi tallahi ba kima tsakaninka da ita. Shine magana, ba magana ce ta Lawan Triumph ba, magana ta mai kwana. A'a, ku yaƙi hadisan da suka sa wa annabi wannan dattin, ku fito ku wanke annabi, ku fito abin da ya faru tun annabi yana raye, da wanda ya wa annabi rashin kunya, da wanda ya cutar da annabi yana raye, da wanda ya cutar da annabi bayan shi, da abin da aka yi bayan sayyidina Rasulullahi, abin da aka yi wa Ahlul Baiti, me ya faru, me ya ce akan Ali, waye kuma ya cutar da Ali, me ya ce akan Ali, ku fito ku faɗa. Shine hanyar da za ku wanke annabi. To daga nan za a gane kenan wanda ake girmamawa daga gare su wasu hadisin suke fitowa ake ɗaukowa a lafta wa sayyidina Rasulullahi. Babu wani wanda ya kai kimar sayyidina Rasulullahi a duniya. Wallahi tallahi babu wani sahabi da ya kai kimar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce Ali daga gare shi ne, shi daga Ali ne. Imam Husaini daga gare shi ne, shi daga Imam Husaini ne. Amma da zo a samu, Allah ya kiyaye, ba za a samu akasi tsakaninsu saboda su ma'asumai ne. Amma da za a samu akasi, sai ka fara, sai ka ɗauki sayyidina Rasulullah ka aje Imam Ali. Bare ma ba a samu wannan a tsakaninsu ba, duk sharrin su sun kasa faɗan wannan. To dan haka wajibinka ne ka aje kowa ka zo ka ba annabi kariya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyayen shi na nan, to da iyayen sai sun girmama shi. Shi isa ma Allah ya kashe shi tun suna yara, saboda dai ai ba za a ga ɗa, ba za a ga uwa ta durƙusa wa ɗa ba, ya kamata ne a ga ɗa ya durƙusa uwa. To shi kuma haramun ne a gare shi ya durƙusa kowa, haramun ne akan shi saboda girman shi. To in dai kwa da iyayen annabi suna nan, su ya kankanci su mai biyayya, ba shi zai musu biyayya ba saboda girman da Allah ya bashi. To ina ga wani sahabi ne yake da martabar da ya kai annabi? Ku yi wa kanku faɗa ƴan uwa, in dai addinin da kake addinin gaske kake yi, wani sahabi ne a duk duniya ya kai matsayin mai sayyidina Rasulullahi? Wallahi duk duniya annabi ba shi da aboki, duk duniya annabi ba shi da aboki, ba wanda ya sai a ce mai abokin annabi. Wallahi tallahi almajiran shi ne. Kamar yadda kuka sani duka annabawan nan, duk wanda suke zama a gabansu duk almajiransu ne. Ko annabi Isa abin da ake cewa kenan almajiransa, to shi ma almajiransa ne. Ba wani abokin annabi a duniya, ba shi da aboki annabi, ba shi da aboki, ba shi da aboki, ba shi da aboki. Ya girma aboki annabi, ya girmi aboki. Ai aboki abin da ake nufi aboki tsaranka, wanda kake da kai da shi daidai ne, za ku zama, zaka iya, zai iya bata maka rai, zaka iya gaya mai magana, zaka nuna mai bacin rai, za ku yi shawara. Wanda yake shawara da Allah, wanda yake zama sai shi tattauna da Allah, shine za a ce yana da aboki? Annabi ba ya fi ƙarfin ya aboki. Ba shi da aboki, ba shi da aboki, ba shi da aboki. Kalma ce kawai ta larabci, amma annabi a hakika ba shi da aboki. Baka isa kuma ka sa mai aboki ba kai saboda kana son wani sahabi. Muna girmama su ne kawai saboda sun zauna a gaban sayyidina Rasulullahi, su almajiran sayyidina Rasulullahi ne. Don haka duk wanda ya zauna da annabi ya ɗauki ilimi a gaban annabi, to wannan mutum za mu girmama. Ba kuma shi zai hana duk abin da aka faɗa na tarihi mu kasa faɗa ba.
Wannan sauran kuma ya rage tsakanin shi da Allah, babu ruwanmu da wannan. Amma wajibi ne mu faɗi ɓannar da aka yi don mu wanke wa Sayyidina Rasulullahi datti. Shine kadai hanyar da malamai za ku bi. Ba magana ba ce ta hankali ya tashi. Duk yadda zaka faɗi girman annabi, su san shi ba su. Me magani? Ka cire wa annabi datti. Iyakan ilimin da Allah ya baka, kai bidiyo, ka ɗauko littattafai, ka karanta, ka faɗi ainihin abin da ya faru, ka wanke wa annabi yadda Abdul Jabbar ya, ka ɗauko hadisan nan ka rotsa su da ƙasa, ka ƙaryata su da hujja, ka ƙaryata su, ka ayin Qur'ani, ka baje su. Shikenan abin da zaka yi wa aikin da zaka yi wa Sayyidina Rasulullahi. Na ɗaya dai, mutanen nan an kafa doka, an ce duk wanda ya zagi annabi yanzu ka a kashe shi. Suna nan za su kai alƙalin ma za a hukunta shi. Don haka yanzu an ba da green card, duk wanda ya ga dama ya gaya annabi abin da yake so. Green light aka ba su. Dama kuma abin da ake so kenan. An gaya musu ga abin da ake so ku ce, to an ba ku kariya kafin ku aikata. Kuma dama haka aikin yake, duk mutumin da ka sa aiki sai ka ba shi kariya akan aikin shi. Don haka yanzu ku fito ku faɗa annabi abin da ku ga dama. An ba ku kariya ta nan, Trump ya ba ku kariya. Sannan abu na biyu, idan kai ka ce za ka ɗau doka a hannu, ƙarke kai za a kashe, an hana ka ka ɗau doka a hannu. Ka yi taro ma da sunan ka nuna fushinka, an ce baka isa ba. Me maganin abin? Ka fito ka ba annabi kariya ko ta kowace hanya. Ku fito ko ku miliyan nawa ne. Kai idan ma baka da ilimin da zaka buɗe littafi ka karanta, to ka kafe kyamara a ɗakinka, ka ce duk wanda ya ƙara taɓa mana muhibba sai da na Rasulullah, Allah ya tsine uwar shi albarka. Ka tsine mai albarka, ka tsine uwar shi albarka, ka ji sanyi a ranka, annabi ya san ka ba shi kariya. Allah zai rubuta maka ladan kariyar da ka ba annabi. Amma ka ji wannan abin ka ja bakinka kai shiru, a'a, ba maman basu mace kawai za ta yi ta faɗa ba ko dakta, kowa ya fito iyakar abin da Allah ya ba shi ya ba annabi kariya. Su su yi mumi shikenan. Daga can in ga American ta ga dama ta ragargaje mu da bom, a'a, idan Allah ya ga fushin Allah yawa ya jefe mu, ya halaka mu gaba ɗaya mu narke, mun cancanci Allah ya halaka mun ya shafe mu kamar yadda ya shafe Samudawa. Ai in an je can a bambanci, mu dai mun san mun ba annabi kariya. To kuma wallahi Allah mun san za mu samu rahamar Allah, annabi zai kalle mu, mun mutu sanadiyan bashi kariya. Amma mafi munin masifa, ana cikin wannan aje ko maka bam ka mutu ka tafi lahira baka da annabi, to ka gama lalacewa. Ko kuma a Allah ya fushi da mu ya aiko mana da wata annoba da za ta shafe min, ka tafi a banza, ka zauna garin tsoro, ka kasa ba annabi kariya. Ku fito matasa, duk wanda ya ƙara taɓa annabi ku ta ɗura musu ashar, kuna zagin su, ku tsine uwarsu da ubansu, ku tsine musu albarka. In kuma kana da ilimi, ka kafa kyamara, ka ɗauko littafi, ka jawo ayin Qur'ani, ka ja hadisin ingantacce, ka wanke sayyidina Rasulullahi. Shikenan matakin da zaka ɗauka. Idan suka ga surutun ya yawa, to ta ɗaka ta kaya na ɗaki na ɗaka kasha kashi ai. Allah ba mu rai da lafiya. Wannan a wani shafin ɗan uwa na gani a abin da ya faru a ƙofar gidan Matawalle na Zamfara. A matasa ne suka yi rigima ta siyasa, aka kai mutum uku sun mutu, an jikkata mutane da dama a gurin, a rikici na jam'iyyar da ya shafi APC. Don Allah don Annabi yan uwa, ku kalli wannan rayuwar. Wanda ya kashe ya kashe akan siyasa, wanda aka kashe an kashe shi ya tafi ga Allah akan siyasa. Bai mutu akan yayi jihadi ba, ba zai iya fita yayi jihadi ba, ba zai iya fitowa ya bawa annabi jinin shi ba. Amma alamun takaici, wanda ya kashe, wanda ya jarumta kuma da ya kashewa, ba zai iya zuwa ya kashe maƙiyin Allah ba. A'a, amma ana iya yi akan siyasa, shi wannan ba laifi ba ne, ya halatta a dokar ƙasa, ba a haramta shi ba. Yanzu nan Allah ƴan uwa matasa, yanzu wannan uwar da aka kashe waɗannan ƴaƴan, an cuce su, an cuce su, an cuce su, an cuce su. Mutum ya zo rayuwar shi ya yi wa Allah abin da ya dace, ya mutu akan abin da bai kai ya ka ba. Wannan mutumin da aka mutu akan shi da wanda ya kisa akan shi, ba ja abincin da za a ci a gidan shi na rana ɗaya, abincin da za a ci a gidan shi daga kari na safe zuwa na rana zuwa na dare, duk wanda da wanda ya kashe da wanda aka kashe din, in aka ba su wannan jarin na rana ɗaya, ya kai su riƙe kansu da shi, su riƙe iyalinsu. Kawai a ƙirga abincin da za a ci a gidan shi na rana ɗaya till 24 hours, ya kai da kai da ka kashe din da wanda aka kashe din, duk wanda aka dunkula wannan jarin na rana ɗaya ya miƙa mai abin, ya kai yayi sana'ar da zai riƙe kanshi da ita, ya kai. To amma abin takaici, kun zo kun kai ka kashe akan mutumin da kai baka da wani amfani a rayuwar shi. Ya kai wanda aka kashe, an kashe ka akan mutumin da bai san ka ba, kuma yana rayuwa ne shi din, an bashi mukami domin ya baku kariya, ya muku aiki ne, shi ma'aikaci ne a gare ku, amma an juye ta, abin ya zama sabata juyata, ya koma a'a, mai mulkin ne yake zama ɗaukakakke. Yanzu ka ɗauko irin su Iran, ka kalli inda zaka ga shugaban ƙasa yana tafiya a mota mai ya ƙare ya tsaya, saboda kuma ba a tattara ana ganin shi wani daban ba, saboda ba wani abu ba ne shi.
Shi kawai suna kallon shi a matsayin shi ma'aikaci ne nasu, iyakan matsayin shi kenan ya zo ya musu aiki. Ka gani? Kana ganin Trump zai fito, masoyan shi su nuna suna son shi, maƙiyan shi su tsine mai ma. Haka muka ga ya zo taro yana "Fuck you Biden", dan dan dan, suna zagin shi. Ba komai ba ne a gurin su. Amma su waɗanda suka kama da dimokuraɗiyya suka santa, duk wannan bolokon da Trump yake yi, yancin ƙasar shi yake nema, so suke su neman wasu rayuwa jin daɗi. Su kashe mu, su azabtar da mu saboda su daɗaɗa 'yan ƙasar su. Ka kalli Europe ɗin nan. Ka kalli kiri-kiri kiri-kiri muka ga Emmanuel Macron yana tafiya, wani ya kira shi ya kifta mai hannu, ya zo ya kwara mai mari. Ba a ga 'yan sanda sun daki mutumin ba, suka kama aka kashe kota, an ce ko watan shi uku aka sake shi. Aka ƙara gani yana cikin taro wani ya ɗauki ƙwai ya maka mai. Akwai wanda muka taɓa gani, mun taɓa kawo shi, Biden ne yana cikin, mutumin ya tsare shi, gashi gashi, wallahi ya hana shi tafiya. Biden din tun yana bashi amsa ya kasa. Ca yake yi, kuka yi mana ƙarya, kuka shiga Iraki kuka ce kun je ku yaƙi Saddam, ashe ƙarya kuke yi. Ka tura abokai na sojoji sun mutu, kuka samu kai ta kashe farar hula. Ya dinga tsine mai albarka yana zagin shi, gashi gashi a tsaye inda ka san za ku rungumi juna saboda kusansa da yake. Biden din sai yake fita ido yake yana tsoron kan mutumin nan ya gabza mai mari. Abin da zai baka mamaki, bodyguard ɗin nan ba su harassment din mutumin ba, ba su matsar da shi ba, haka suka ƙyale shi har Biden din ya gama sauraron shi ya tafi. Kuma ya ce saboda me ban gama magana ba ka tafi ka ƙyale ni? Laifin shi ma saboda me gama zagin shi ba yake, yana ci mai mutunci, wallahi yana daga yatsa kamar zai lakuce wa Biden yatsa, normal talaka a gari. To wai mu muna da hankali kuwa? Anya mun san me muke yi? Amma abin takaici ka zo kana mutuwa ko kai kana kashewa akan wannan ɗan siyasan wanda bai wuce wannan matsayin ba. Saboda an jirkita dimokuraɗiyyar da suka koyo a wani gurin, mu ba irin ta suke mana ba. Sun zo ya zo ya yi muku maganin 'yan ta'adda da suka addabi gari shekara da shekaru bai muku ba. Amma kun zo ku kuna mutuwa akan shi, wasu suna wani kuma na kashewa akan shi. Kai, magana gaskiya, wannan jahilcin da aka sa mana yayi yawa. Wallahi yayi yawa. A ce dai har yanzu za a iya samun wanda zai mutu akan wani ɗan siyasa a ƙasar nan, ko kuma kai zaka iya kashewa akan wani. Wallahi akwai sauran mu. Gaba ɗaya ba mu san me muka zo yi duniya ba. Wai Najeriya da abinci yake kake cin shi da ƙyar. Wai Najeriya da kana ganin ba mu da wata madogara sama da Sayyidina Rasulullah, musibar ma da muke ciki ta wannan masifa da ta danno mana ta taɓa Sayyidina Rasulullah duk baka bata dame mu ba. Kai ka zo kana mutuwa saboda wani ɗan siyasa kawai. Matasa, wallahi wannan siyasa ƙarya suke, suna amfana ne su kaɗai. Ku fita daga sabgar su, ku fita daga sabgar su. Sun ƙirƙire ta ne kawai saboda biyan buƙatun turawan yamma da su 'yan siyasan, amfanin ta kawai kenan. An ƙirƙire ta ne kawai saboda haka, ba ƙirƙire ta dan kai ba da ni ba, dan mu suka ƙirƙire ta ba. Daga turawan yamma sai su ƙashin kansu, amfanin ta kenan. Suna girka 'ya'yansu da matansu. Ciwon haƙori, ciwon haƙorin nan in suka je asibiti bai yi ba, to za su tafi ƙasashen turawa ne. Tsakaninsu da asibitin ƙasar nan sun mai da shi kamar dispensary, iya kashe kenan. Sun mai da shi kamar shaka tafi, zan ce ka kwatanta shaka tafi, to haka suke kallon asibitin ƙasar nan. Wanda yanzu kamar kai talaka kemis, wanda in baka da lafiya zaka je kemis a matakin farko, idan abin ya kiwa ba ina zaka tafi wa asibiti ba, to a haka suke kallon asibitin Najeriya duk yanci kuwa. Kar ka ɗauka wai irin namu, ina suka yi su taka irin namu. Asibiti kalkal da mashin da komai, amma matsayin shi kenan kamar matsayin shata ka tafi suke ganin shi, wanda in suka je bai yi ba za su hau jirgi ne su tafi. Biza ce akan passport ɗinsu dindindin, bizan na kai. Ba wai in za su tafi sai sun nemi biza ba, a biza na kai, ticket kawai za a siya a tafi. Ya kamata matasa ku tashi daga wannan baccin, wallahi ku kanku faɗa. Nan wani wuta ce mummuna ta samu abubuwan fashewa a wani Naugan police station ne a wani gari wai shi Srinagar, Jammu na Kashmir. Ina kyautata zaton wannan wani gari ne dama da 'yan ta'adda sun sa 'yan takafir sun saba kaiwa mutane hari a garin ƙwarai da gaske. Wannan Jammu a Kashmir ɗin shine dama lokaci bayan lokaci waɗannan 'yan ta'addan suke zuwa, kaga su ne wa 'yan shi'a mugun kisa da wani gari ko kashi menene na manta dai, guda biyu ne. To amma nan da ya basu faɗa akan cewa 'yan takafir ɗin ba ne, kawai dai an samu fashe-fashen abubuwa. To na san zuwa anjima za su faɗi da ka inda abin ya faru, waɗannan 'yan takafir ɗin harin ta'addanci ne ko kuma Indiya ce ta ka hari ko kuma a Afghanistan, ba mu sani ba dai. Amma dai da wuya in ba 'yan ta'addan ba ne, saboda suna yawan kai wa garin nan har-hari. Amma dai an yi mummunar ɓanna a gurin, wallahi an yi mummunar ɓanna, an yi ɓanna. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da suka zuba mana.
Shi yasa ba addinin da kana rubuta awa da zaka rubuta wani addini na ta'addanci, abin takaici addinin musulunci za a ce maka. Saboda kuma abin takaici da gangan aka ƙirƙira, da gangan aka ƙirƙira ake faɗa. Kuma wannan malaman da suke zama a mumbari suna karanta a kashe a kashe, da an yi abu a ce komin hukunci sai a ce a kashe a kashe, da kashi su ne suka haifar da waɗannan majority waɗanda suke wannan abubuwan suna sa bama bamai su kashe kansu su kashe mutane. Ɗauka suke addini suke yi, ɗauka suke ba wanda zai ɗauka ka ɗauka da gangan ne ya iya sa bom a jikin shi ya je ya faɗa ya mutu. Kai tunanin wai a tunanin shi wai son duniya ne, a ganin shi shi addini yawa aiki. Ka gani? A ganin shi addini yawa aiki. Kuma wannan shine fatawar da aka yi akan cewa komai a ce wai sallar da asar idan mutum bai a kashe, wai ɗan kaɗan shekara 7 in bai sallah ba ka kashe shi ka yanka shi, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka gani? Amma in ka zo ka duba Qur'ani sai ka ga ba haka ba ne, ya saba. In ka ɗauko su hadisan sai ka ga annabi tassas, annabi mai kira ne da taushi da tausasawa da kau da kai ma da ka a ce sai an kura mutum akan laifi, rahama ce da shi, sauƙaƙawa da samar da rahama a cikin addinin shi. Hatta wannan yaƙin da ake faɗa a dinga cewa an yaƙi an yaƙi, ka koma tarihin jahiliyar Larabawa ka gani. Mu nan muna cikin Larabawa mun gani, su Larabawa yaƙi a gurinsu ba komai ba ne. Su Larabawa yanda kai za ka zama kana faɗa da kai da ɗan maƙocinka kuna faɗa shekara da shekaru, ka ji an ce da gida da gida ba sa faɗa, ƙarƙari yara su daki juna in sun fita, wannan uwa ta fito su zage-zage, iyakata kenan in ya ƙure a je police station, sai a shekara nawa a haka. Amma su ko ba haka ba ne, su ko da maƙoci da maƙoci in ba sa shiri abin takobi za a ɗauka a je a ƙi juna. Su ɗabi'a su haka take har kwanan gobe, banda Larabawan shugabanninsu ne suka danne su, suka danne su suke yin suka ba sa yin irin wannan. Amma har kwanan gobe in aka samu aka samu sauƙi sai sun ɗauki da abu ya faru, wannan zai zara takobi je kashe ɗan wannan. Yanzu wannan mai waƙar Al Saud Farfar ɗin nan ba wani banu ya kashe ba, wasu daga cikin abokan gabansa na kabilar su ya je samu ya sara kanshi ya kashe shi. Shine suka yi a ƙasar Saudiyan tai ta biya diyan mutumin, suka ƙi, suka ce sai an kashe, sai sun kashe shi su ma, sannan aka kashe. Duk saboda irin wannan aka danne su. Amma lokacin da annabi ya zo ya san halin su, zai zauna ne yana zaune su kashe shi. Ni mamakin da nake kenan, kawai yana zaune sai su ɗauko su zo su kawo su ta sarar shi yana kallon su ya ƙyale su bayan sanya halin su. Mutanen shi ne fa a cikin su ya taso ya san halin su. Su fa an ce fa raƙumi kada ki raƙumi, wannan ya da ki raƙumi, wannan sai a shekarar 40 ana masifa akan raƙumi, an da ki raƙumi. To irin waɗannan mutanen da ya zauna a cikin su, kai tunanin zaka zauna ba ka kara kansu ba? Yaro tun yana ɗan ƙanƙani ake koya mishi wasan takobi, tun yana ɗan ƙanƙani. Duk yaran su maza sun iya wasan wuƙa saboda tsabar kawai ba abin da suka sani saboda sama da yaki. A cikin irin su ya taso fa annabi. Wannan shine fa kabilar da take cikin Makka, a haka ya same su fa. Ya zauna a wannan shekara 23 ya zauna, in ba annabi ba wai zai wannan aikin a duniya? Waɗannan mutanen da suka tashi a wannan ɗabi'a ɗaruruwan shekaru ya daidaita su ya saita su a shekara 23. In ba annabin da ya fi kowa annabawa ba ma zai iya wannan aikin? Eh, ka ɗauko tarihin kowane annabi ka ga shekarun da ya da mutanen shi. Karke sai Allah ya aiko musu da wata annoban ya shafa mutanen, ya taimaka mai da mu'jiza. To haka suke, haka suke. Ya kare kanshi ne a dole, ba wani yaƙi da annabi ya wai na san ran shi, na shi ne je tsokani yaƙin ya ce a je yaƙi mutane a kashe su, babu, sai dai a mai ƙarya. Haka suke, ɗabi'a su ce Larabawa. Har kuma yanzu nan da nake muku wannan, wallahi banda sarakunan suna danne su ta ƙarfi da an sha kallo. In su ne aka ba su kamar Najeriya, abin da za su yi sai Allah. Har yanzu suna faɗin wannan banu banu ɗin ba su daina shi ba. Har yanzu suna rigima banu banu. To ya zaka yi irin wannan kana tare da su? Dole ka kare kanka. Sai aka yi amfani a zo a dinga ɗauko hadisin ƙarya ƙirƙirarru, aka yi talabtawa annabi zance. Ai ta ƙirƙira abu ana murguɗa aya, ana gaya ma mutane ka je kai ta'addanci. Gashi nan an maida mana addini addinin ta'addanci. Duk duniya ba addinin da ake kira da ta'addanci sai addinin musulunci. Turawan yamma suka yi amfani da wannan hadisan suna kallo suka zauna akan su suka ƙirƙira ta'adda da sunan addini. Amma insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe. Komai ya kusa zuwa ƙarshe. Gab yake da zuwa. Allah zai wanke wannan addinin. Allah zai wanke wannan addinin. A matsayina na 'yar ɗariƙar Tijjaniya, ɗariƙar a Shehu Ahmadu Tijjani, wanda nake ni sufiya ce, ni ba sufiya ce, kuma ni ba ina yin ɗariƙa a jahilce ba, kamar yadda na faɗa ni ba malama ba ce, amma kuma ba ina ɗariƙa wanda na tsinta ba a titi na tsince ta ba, ba a titi na tsinta ba, ba a jahilce nake yi ba. Ni Maman Basma wallahi na fi ƙarfin ko addinin musulunci yanzu in shiga ya zama ina a jahilce nake yin shi.
Zan yi shi ne da ido na biyu zan kalle shi. Bare ɗariƙar Tijjani take da ɗariƙar Tijjaniya. To malam, a cikin girmamawa zan baka amsa. Amsan da na baka ko ta farko shine sai kai magana akan kulliya. Da ka ambaci kamar yadda ka ɗauko wata ɗariƙa ka ambace ta akan ta kai magana kawai, baka ce dukkanin ɗariƙu ba, to da ba zan baka amsa ba. Na ɗaya, littattafan sufaye, wallahi malam, do respect, ya maka nisa, ya muku nisa. Ilimi ne wanda 'yan ɗariƙun ciki ma ba gama gane shi suke yi ba. In aka ce ilimi na tasawuf, ilimi na tasawuf, ko kuma yadda zaka gane ma in ce maka ilimi na ma'arifa, ilimi ne wanda waɗanda suke cikin shi ma, da yawa jahilta shi suke yi. Ilimi ne wanda idan kai ba a cikin ba layinka ba, ba za ka gane shi ba. Littafin ma in ka karanta, za ka karanta ka fahimci abin da kake za ka fahimta ne, domin za ka bi shi da yaƙini ne kawai, amma ba za ka taɓa ban shi da ainihin yaƙini ba ne. Amma wanda ya sa Allah ya fuwace mai ya bi layin, to shi ne yake da bakin da zai faɗi ya gane duk abin da aka faɗa. Babu yadda za a yi, babu daga farko har ƙarshe wani cikakken sufi wanda yake bin layin tasawuf, wanda lalle lalle wulaya yake bi zuwa ga halar sayyidina Rasulullahi, wanda zai ce a cikin halarar nan ba annabi ake tararwa ba, ka tarar da shi ma bare ka fi shi. Duk wani wanda yake bin layin wulaya, yake lazimi da sunan wulaya yake yi, ya zama ya samu matsayi a gurin Allah, makuran matsayin shi shine ya fara ganin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Babu wani abu da yake nema sama da nan, ba kuma abin da yake fata ya gani sai shi. Shine makura. Duk wani shehunka da zaka gani ko wani ya maka tajalli, babu abin da kake nema ka gani sai sayyidina Rasulullahi. Sufaye, matsayinka a sufanci shine matsayin wanda adadin kusancin da yake da shi da sayyidina Rasulullahi. Malam, ka je ka tambaya, lokacin da Shehu Ibrahim Nyass ya fito a matsayin gausi, ba malaman da suka fi shi ilimi, ba malaman da suka fi shi kusanci. Shehu Bigiri ma an ce ɗaki ya shiga yasa aka rufe shi ta waje, ya ce ba zai fito ba sai ya zama gausi. Allah ya sanar da shi an yi an ba da kujerar gausi, ya fito. Da mi Shehu Ibrahim ya sai mafi yawa a lokacin waliyan da suke wannan zamanin ya fi su tafiya a halar sayyidina Rasulullah, da soyayya ya fi su. Soyayya ce da soyayya ce. Da soyayya ce. Kuma duk wani sufi da ka ji ka ba ina magana akan jahilan da suke cikin ɗariƙa wanda ba ma san ɗariƙa ba, yin ta suke ba san da ita da ka ba. A'a, duk wanda yake tafiya da yake tafiya ya kaji yana neman shehu, yana shehu shehu, ma'anar shehu a gurin shi shine yana kamun kafa da shehu zuwa ga halar sayyidina Rasulullahi. Waye matsayinka da kai saka ce wai kai ga ka ga annabi? Mu mutane ne ba su gane ba, annabi nisa muke kallon shi, da nesa muke kallon sayyidina Rasulullahi. Ku ne kuke kallon annabi ba komai ba malam, shi yasa kuke kallon shi kuke faɗin maganar da kuka dama akan shi. A'a, mu annabi nisa muke da shi, gallon shi muke yadda kake kallon shugaban duniyar nan da babu wani ishi saboda girma, haka muke ganin annabi. Yadda muke linka ganin annabi, yadda kai idan ba hanya aka yi maka ba, baka isa ka kira Tinubu ka tashi ka shiga jirgi ka je ka shiga bila ka ce da Tinubu ya fito ya fito, in dai ba wani matsayi ne da kai ba. To haka muke ganin mu. Wannan wanda zai maka hanya ka ga Tinubun, to shine wasuɗan mu zuwa ga sayyidina Rasulullahi. Mu ɗin nan ba mu kai matsayin da za mu ce muna gama muna zance muna shiga halar sayyidina Rasulullahi ba ne. Muna ganin shi a matsayin babu wani shugaba da za a gan shi a duniya yanzu da kafa za mu dinga tafiya mu ko mu tafi Madina. Idan muka je, mu ba magana ba ce ta mu zama kusa da shi, mu ne almajiran kusa da shi. A'a, burinmu wanda muka sani shehunmu ya jawo mu ya zo ya mana alfarma ya ce ya Rasulullahi ga mutane na. Wannan iyakarta kenan. Kamar yadda kai za a shiga a yi maka alfarma ka shiga ka ga Tinubu a ce gashi ya gashe ka, dole zai ganka da ki Tinubu zai kalle ka ya san wanda ya zo ka gurin da kima. To wannan shine tsakaninmu da shehunanmu. Wannan shine tsakaninmu da Shehu Ibrahim Nyass, wannan shine tsakaninmu da Shehu Ahmad Tijani. Kuma ɗariƙar Qadiriyya duka mai bin Shehu Sayyid Alƙadir Jilani shi ma yana tsaye a wannan akan wannan abin ne. Mu ba mu kai ba ne, ba mu kai ba ne malam, shine kawai. Kuma magana ce ta halara, zai ce maka yana zance da Allah. Kai, wani ilimin ba ilimi ne na takarda ba, ba ilimi ne da za a faɗa ba. Shin annabi Musa da ya zance da Allah, Allah ya gani? Ta jalle mai a jikin dutse.
To dutsen ne Allah? Shi malamin da ya ce yana karɓar direct daga Allah, shin ina ya ga Allah? Ba ina magana a Allah da yake da siffa, yake da kamanni da aka saba ganin shi ba ne. A'a, Allah Annabi Muhammadu nake magana. Allah da shi ba shi da kamanni, laysa kamithlihi shay'un, da shi Allah nake. To shin Annabi Musa ya mai tajalli a jikin dutse, dutsen ne Allah? Amma kuma magana Allah ce a jikin dutsen. Amma akwai wani abu a tsakaninsu. Shin da waliyai suke cewa suna zance da wa suke yi, waye a tsakiyarsu da Allah? Annabi ne yake musu tajalli. Sakon daga wurin annabi yake fita, amma kuma daga Allah ne saƙon, amma saƙon daga halar sayyidina Rasulullahi ne. Da yake matsalar ku ba ku yadda ba akan cewa Allah bayan alkafin ya alci alƙalami ya fara halitta sayyidina Rasulullahi ne. To ya za a yi a shari'a, in kai da shari'a kake aiki, ka yi tunanin wanda kafin a halicci alƙalamin ƙudura aka halicce shi, sai bayan sama da shekara miliyan sannan ya zo ya rayu a Madina. A shari'a babu wannan, hankali ba zai ɗauka ba. Ai magana ce wadda ta saba da hankali, ta saba wa shari'a. Amma kuma a hakikar da kake faɗa in ka santa, ai sai kai imani da annabi da yake faɗa akan cewa shi ya san annabi ne tun Adamu yana tsakankanin ƙasa ta taɓo. Annabi ya san shi annabi ne. Ya za ka yi da wannan kafin Adamu? Tun Adamu yana matsayin ƙasa ya san shi annabi ne. Amma kuma shekara nawa ne tsakanin Adamu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Malam, ku ilimin da ba naka ba ka haƙura da shi. Ka haƙura da shi. Kamar yadda na faɗa, ilimin littattafan sufaye ilimi ne wanda suke cikin ɗariƙar ma sai sun kai wani matsayi sannan suke iya gane karatun waliyai. Amma da za ka zauna da waliyi ɗan jariri da ba a san shi ba, ka ne mai wannan magana, wannan yaren ya san me kake nufi, kuma zai buɗe maka shi. Ba ina magana a sufayen da Ingila ta ƙirƙiro ba ne ita ma, wanda suke gasu nan muna ganin su, ba su ba, na akwai ɗariƙun da Ingila ce ta ƙirƙire su, ba su nake magana ba. Sufaye tsantsa na gaske wanda suka narke a jikin annabi, suka tafi hallara, suke yawo a cikin halarorin Ubangiji, da su nake. Wanda kai in za a kashe ka ma me halar ma baka santa ba, me ake gani baka santa ba. Ina magana ne akan wanda suke da kashafi malam, wanda suke ganin aikin Allah zahiratan, ba ƙarya ba ne, zahiratan Allah ke nuna musu abin da har ku mutu ire-iren ku ba za ku gani ba. In za ka shekara 1000 a duniya ba ka ga abin da wannan mutumin zai gani na minti ɗaya ba wallahi. Kuma Allah ne ya ga dama ya buɗe mai hal, rahama shi ce buɗe mai ga zai ga wannan. To duk matuƙar wani waliyi da ka sani, duk matuƙar wani waliyi a duniya, matuƙar shi shine sayyidina Rasulullahi. Cikar waliyi ya ce ya ga annabi so kaza. Akwai waliyin da zai ce, akwai waliyin da Allah ya hore ya ce duk bayan minti kaza ina ganin annabi. Akwai wanda matsayin shi in ya ce ya Rasulullah zai ce na'am. Akwai wanda matsayin shi so ɗaya ya taɓa gani. Matsayi, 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 matsayi ne. Iya kuɗinka, iya shagalin kamala. Layi ne da har mutum in zaka shekara 1000 a duniya baka isa ka kai wannan matsayin ba, wanda zaka kira annabi ka ce Rasulullah kuma ya amsa maka, kuma ya gaya maka sako. Kuma ka zo da za waliye za su buɗe bakinsu su fara magana, wallahi tallahi sai an yi mamaki. Shi yasa duk suka tsuke bakinsu a wannan zamanin. Shi yasa sufaye da yawa za ku ga ba sa ta'allara akan waɗannan hadisan. Akwai waɗanda su suna hira da annabin ne, annabin ne yake ba su labarin, ya ce wannan hadisin ƙarya ake mini, kuma ƙarya ake mai. Ya gaya musu na gaske. Shi yasa zaka ga waliyi baya ta'allara da tabbatuwa akan wannan hadisan na ƙarya na iyayen gidanku da suka shimfiɗo su a duniya. Saboda su sun san komai, sun san me halar Allah take nema. Babu abin da halar Allah take nema irin kai usuli a gurin annabi, ka tafi kawai ka narke a jikin sayyidina Rasulullahi. Duk wani sufi yana narkewa a jikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne malam, ba shi da wani sama da shi. Mu in kai annabi yana tajalli ta inda baka zato. Annabi yana hawa fuskar da ɗan adam baya zato. Annabi yana fitowa ta inda baka zato. Annabi ya wuce yadda kake tunani. Mu muna kallon annabi akan komai. Muna kallon shi akan abubuwa da yawa. Muna kallon shi akan abubuwa da yawa. Illa iyaka tun da damun ba ku yarda da ilimin ba, to shi kenan malam, ba ka yarda da ilimin ba ko, to ƙyale wa masu ilimin su su ilimin su. Amma malam, ni ɗin nan na kalubalance ka, babu wani sufi da ya tafi, in dai sufin gaske ne ba na Ingila ba ne, waliyi yadda ka faɗa ba ma sufi ba, waliyin Allah da yake cewa zai tura annabi ya ce akai matsayin Allah, a'a ba wannan yake nufi ba.
Shi ma zancen saƙon tajallin da yake faɗa annabi ne, ai annabi ne yake saƙon yana karɓa a gurin annabi ne zuwa ga Allah. Shine ma'anar. Malam, ku tafi karatun ruhi, ka tafi ka san menene shi kanshi ruhi. Ka daina kallon Allah a wanda yake zama a guri ɗaya yana ƙiƙiƙi da daddare. Ka kalli Allah da ake cewa Allah yana ko ina. Shin ina ne ko inar ma? Ina ce ko inar da ake cewa Allah yana ko ina? Ina ce ko inar? Ka tafi kai bincike akan wannan. In kai bincike akan wannan sadar, ka samo abin da waliyai suke cewa Allah na ko ina, ka samo ta, to ita ce za ta baka ansar wannan maganar da kanka. In dai ka samu wannan ilimin da kanka, zaka zo ka ƙara buɗe littafi ka ce wannan abin da aka faɗa akan sufin, yanzu na gane me yake nufi, na gane abin da sufayi suke nufi. Amma in baka yadda akan cewa Allah yana ko ina ba, ka yadda Allah yana sama kikiki, wasu mala'iku guda huɗu suna ɗaukar shi da mai kan kaza da mai kan kaza, kuma in dare yayi yane wa mala'iku nauyi, to ba yadda zaka gane ka magana sufi, wallahi ka gane maganan wali. Mani ya maka nisan da ba ka taba, ba zai taba dawo ba, ba ka taba da shi ba, bare ka san me yake cewa. Amma assignment din shine, malam, dan Allah dan Annabi, malam, cikin girmamawa, ka je kai tambaya akan ma'anar Allah yana ko ina. Wannan karar da aka kai ta masussuka akan cewa a gwamnati ta shiga ciki, to ni da Allah ina da magana guda biyu. Na ɗaya shine sun ce akwai waɗanda a ciki suke cewa da masussuka firƙarsu ta fito daga tafiyar Maitatsine ne ko? Saboda ni ma na taɓa ganin wani daga cikin malaman ɗan Kur'ani zalla yana kare Maitatsine, na gan shi guda ɗaya, wani fari haka mara jiki, amma wanda daga baya ya fito ya baranta kanshi da maganan, ya bada haƙuri, yana magana akan su daina zagin Marwa Maitatsine. To amma tambayar da nake yi, shin malam, daga ina Boko Haram ta fito? Shekau har ya mutu idan ya tashi yana ƙara jaddadawa akan cewa shi ƙungiyarsa ta fito daga cikin Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ne, su da kareshan nan suka fito, kuma yana kafa hujja da littafin Ibn Taymiyyah da littattafan Bin Abdul Wahhab ne. Kuma akwai bidiyon da aka ji wanda Malam Bello Yabo yana magana akan cewa nasu ne, 'ya'yansu ne, bai kamata su dinga gudun su ba, su jawo su domin su wannan ɗinsu. To kenan idan har Mai Tatsi sun fito daga irin firka ɗaya suke ciki da Mai Tatsi ne, shi kuma wannan sun fito ba a ga suna aikin Mai Tatsi nan ba, amma nan kuma sun fito daga Boko Haram, kuma malaman ba kuna aikin da Boko Haram suke ba, amma daga cikin su ne. Shin ana hukunta wani koda akan laifin baban shi ne? Doka ta yadda babanka ya laifi a hukunta ka da shi? Da Allah ya kamata da Allah mutane su gane zamanin nan fa ba irin na da ba ne. Akwai fa wanda kwakwalwarsa take a wanke, ba kowane gidan humi ba. Kawai a nemi hanyar da saboda ya dame ku da muku raddi, ku batar da shi, ku sa a yi muku a yi mishi abin da aka yi Malam Abdul Jabbar. Shine kawai damuwar, ba wani abu ba. Yadda kuka gaji da Malam Abdulrahman, Malam Abdul Jabbar, ku rasa yadda za ku yi ku wanke kanku daga abin da yake tuhuma, ba ku da amsar da za ku yi, ya fi ku baki, ya fi ku iya kawo hujja. Kawai kuka sa aka haɗa baki da Ganduje saboda yana da matsalar siyasa da shi aka kama shi, to shi kuke so ku aikata mai shi ma. Na biyu, gwamnatin Najeriya gwamnatin musulunci ce. Yanzu nan shekaran jiya mun ka bidiyon annabin Fulaka, shi annabi ne na Fulaka, sunan Allah shi Fulaka. Ya ce da ya ne ya zagi annabi, ya rama zagin da ake mai, amma daga baya ya ga bai dace ba, amma yana kiran hukumar Najeriya ta neman mishi haƙƙin shi, kuma he's right, yana da iko, yana da iko a neman mai haƙƙin shi. Kuma haramun ne ka dinga zagawa wani Allah shi saboda ya believe da shi. Kai ma aka zaga maka Allah, haramun ne a zaga maka Allahnka. To tunda ku Najeriya ƙasa ce wadda take ba ta da addini guda ɗaya, ƙasa ce da take da wani abu, take da mabambantan addini, saboda me za a ce sai an hukunta shi? Ka ɗauka ma ba ma addinin musulunci yake yi ba, addinin shaka daban yana yi, dokar ƙasa ta ba shi ikon da zai yi. Bare kuma musulunci ne ca kawai bai yarda da hadisi ba, amma ya yarda da Qur'ani. To ina ruwanka da ya yarda da Qur'ani bai yarda da hadisi ba? Waye ce dole sai ya yarda da hadisi? Wace doka aka kafa akan cewa dole sai ka yarda da hadisi? Da Qur'ani da hadisin wanne ne gaba? In ka cika matsawa akan yi wa musu suka raddi, gashi nan gaba ɗaya mutane sun zarme su ne wa Qur'ani raddi ba tare da sun sani ba garin yi wa musu suka. Ni ba ƴar Qur'ani bace, ƴar ɗariƙa Tijaniya ce. Na yarda da hadisin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ingantattu, ina kansu. Amma ba yadda za a yi a haɗa kai da ni in kasa kallon daidai kuma daga cikin rayuwata in nemi wani zalunci don in cutar da wani, ko kuma a'a kawai dan a sai a haɗu a ce a hukunta musu suka saboda a biya wasu buƙatar saboda interest ɗinsu. Ha, akwai tijjana wanda suke ganin abin da musu suka yake yi ba daidai ba ne, ra'ayinsu ne, kuma ba na tare da ra'ayinsu, saboda yana da right da zai yi abin da zai yi.
Yana da right. Karkari ka gamsar da ɗanka da hujja. Ka gamsar da ɗanka da hujja mana, yadda zai ga wani kira daga wani guri ya ki zuwa. Kuma me shaidar ka dole kana fi abin da kake kai, kar kuma ɗanka ya fita ya wani, ka ba shi tarbiyya, kai mai addu'a. Ai akwai malamin da bayan ya mutu ɗan shi ya zama ɗan artist. Malami mashahuri mai ba da ilimi, amma ɗan shi ya zama artist, ɗan ba Allah, yana cewa uwa ƙasa ita ce Allahn shi. To shi kiran waye sa ya zama wannan? Ba hujja ba ce wai ku ce yana burguɗa hadisai, yana kawo hujja ne akan cewa hadisan nan ba daidai ba ne. Duk mu ma muna faɗa, mu ma ƴan ba mu yarda da hadisin da ya taɓa muhibbar annabi ba ne wallahi. Kuma wallahi ba wai abin da aka yi Malam Abdul Jabbar ba, wallahi ni sai dai a kashe ni, wallahi na yadda a sabon diga a harbe ni ko a sare wuya na akan kalla annabi da wannan hadisan da ake kawowa na cikin Bukhari da Muslim. Mafi yawa daga ciki, ba ina magana duka ba. Wallahi sai dai a kashe ni akan mu annabi wannan kallon in yadda wannan a ce wai dole dai ba zan rayu a duniya ba sai na yadda da wannan dattin da ake yaba wa annabi. Wallahi tallahi gara ka kashe ni, ka harbe ni ko kurate ni in mutu akan kallon annabi da wannan hadisan na rashin mutunci da ake kagabawa a ce kai wa annabi wannan kallon. Kuma duk mutumin da ya zo ko a wace firka yake, kai ba a firka ba, ko kafiri ne ya zo yake wa annabi ba annabi kariya daga wannan dattin, wallahi Allah ya saka mai da alkhairi. Ko ba musulmi ba ne, ko kirista ne ya zo yake ba yake wanke annabi daga wannan hadisan, wallahi tallahi ya fi min wanda yake kallon annabi da wannan. A ce wai ana nema a hukunta ka sai ka yadda da annabi yana zama da cikin sahabban shi suna zaune, zai ga mace ta shige tashi tafi ya je kwanta da matar shi ya dawo, wata ta ƙara shigowa, sannan kuma ya dawo ya faɗa ya ce mai yana karkaɗa gashi ya ce na je ne jima'i ga abin da na fita na yi saboda matan nan da na gani ta ban sha'awa. Ko kuma wai ka kalla annabi wai ya ɗauko ya samo Ummu Safiya da kayaki ya zo ya sa tanti ya kwana 3 a ɗaki a tanti da ita. Haba da Allah, wannan wata irin masifa ce. Wai kuma baka ji kunya ba ka kawo karar wanda yake soke waɗannan hadisan ya ce bai yarda da su ba ne, yana cirewa annabi da ta zo kana ka kara akan wai kai dole sai an kalla annabi da wannan dattin. Ita kuma gwamnatin saboda mahaikaciyar gwamnati ce bata san me take ba, ita ma dama ƴan koren farautan Yahudawan ne, dama Yahuda ne ai suka ce a kalli annabi da wannan kallon, har kuke musu kuke jaddada sai an kalli annabi. Duka abin menene? Sai an wa annabi kallon da kuke so a yi musu na wannan hadisin dattin. To wallahi sai dai a kashe mu, wallahi tallahi sai dai ba ma numfashi. Irin musu suka muna nan da yawa wanda za mu yi ta kore annabi wannan dattin, wallahi sai inda numfashi mu ya kare. Wannan zamani na waya ni kowa ya kafa ya faɗa. Kuma mun ta kira kenan matasa, ku fito ku ba annabi kariya, ba aiki musu suka ba ne. Ku fito ku rushe waɗannan hadisan, ku fito ku rushe su. Duk hadisin da aka san ya taɓa muhibbar annabi, ku fito ku rushe. Bukarin me waye Bukari? Sai me waye Bukarin da ba za a faɗi illar shi ba? Kuma wani sahabi ya zaga. An ce abu ya faru labari kawai ka ɗauki littafin tarihi ka karanta shine laifi? Duk waɗanda Allah ya ƙalubalanta a cikin Qur'ani laifi ne? Akwai wanda ya fi Allah ba da tarihi? Duk littattafan da Allah ya saukar tsakanin Attaura, Injila, Zabura, Qur'ani, duka tarihin baya Allah yake ba kowane annabi. Yana ba annabawa tarihin abin da ya faru daga baya wanda kafin su gani yake ba kafin su aka yi, ya zo yake larabta musu. To Allah laifi yayi? Allah laifi da ya ba mu tarihin mata annabi Nuhu? Allah laifi da ba mu da ya ba mu da dan annabi Nuhu? Allah laifi da ya ba mu matar tarihin mata annabi Ludu? Shin Allah laifi da ya ba mu tarihin ƴan uwan annabi Yusuf? Sun bi shi daga baya sun musulunta, sun nemi afuwa, amma laifi Allah da kafin su musulunta sai da ya ba mu tarihin su. Laifi ne karanta tarihin abin da ya faru a baya? Me yasa kai kake ƙoƙari ka kama kanka kaka aikata abu mummuna? Kana ƙoƙarin kare kanka da aikata mummuna, kaka ajiye kanka tarihi. Mafi yawa akwai wanda suke gudun aikata mummuna saboda gudun ajiye wa 'ya'yansu tarihi. Kai akwai abin da ba haramun ba ne shi, ya saba da hankalin mutane ne, kaka haƙuri da shi ba don saboda komai ba, saboda kar ya zama maka abun kore ko abun aibatawa. Ka yi haƙuri sai lokacin da ilimi ya wadaci mutane sannan a faɗe shi. Wale da yawa sun tafi da ilimi a kirazansu saboda wayewar mutanen wannan lokacin. To shi laifi ne? A ina ya zama laifi kawai don mutum ya ɗauko abin da aka aikata, wai sahabbai sun aikata ya faɗa a ce ya zagi sahabi? Har yanzu an kasa kawo Qur'anin yan Shi'a sai ƙarya. Har yanzu an kasa kawo inda yan Shi'a suke zagin sahabban, sai dai a ce suna zaga. Kuma karantawa ka karanta abin da suka yi shine zagi. Kuma duk mutumin da aka karanta tarihin shi ya aikata abin da ba daidai ba, ko bai furta ba zai ji rashin daɗi a zuciyar shi. Wannan rashin daɗin ne ba kwa so ku ji. To shi kuma tarihi ya jasala, shi ba shi da imani, tarihi ba shi da tausayi.
Kuma ko tarihi aka rubuta maka na ƙarya, waƙi yana ƙaryatawa, haka nan waƙi yana gaskata abin da aka yi. Yanzu ba waƙi ne yake ƙaryata wannan hadisan da kuke yaɓa annabi ba? To ku sani irin masussuka ba suna nan ba su da adadi, duk ga mu nan, sai dai ku kame mu. Ba prison ɗin da zai ɗauke mu mu ma, kamar yadda kuka ce ba prison ɗin da zai ɗau irin Lawan Triumph, ko dukkan ku Lawan Triumph ne, mu ma dukkanin mu masoyan annabi wallahi masussuka ne mu. Muna tsaye muna kan tare da masussuka, tare da fahimta masussuka akan duk hadisin da ya saba da ayat Qur'ani, ba mu saya mu rushe shi. Sannan kuma duk hadisin da ya taba muhibba sayyidina Rasulullahi, wallahi mun ajiye shi. Da haka ku shirya prison ɗin kama mu mu ma. A yan uwa, mu zauna dan Allah, ka shiga ɗaki, ka nutsu a kwakwalwarka, ka rufe ƙofa kai kaɗai, ba matarka ba 'ya'yanka, kowace firka kake, ba ina magana akan firkar wanda guda ɗaya ba, kowace firka kake, ka sa mukulli ka kulle ɗaki, kai nesa da mutane, ko kuma ka fita ka tafi wani fili can inda ba mutane, ka yi dogon nazari, ka dinga halatto hadisan nan da aka dinga kawowa, especially daga Anas dan Maliku ɗin nan, ko kuma ka ɗauko su daga cikin hadisan Abu Huraira. Ba ina kora Buhari ba ne gaba ɗaya, amma a'a, kai ka sake ka yi tunani ta yaya wannan hadisan in har sun inganta, kuma sannan a ce Annabi Muhammad ya cika cikakken annabi ne shi. Ka yi tunani ta yaya zai yiwu? ‘Yan uwa, inda fa annabi ya zauna fa a Maka fa ya zauna, ba fa shafa garin aka yi ba. Yau inda a ce garin an shafe shi ba tarihin shi, ko kuma wata annoba ta ruwa ta zo an shafa garin ba tarihin garin, sai mu ce ka tarihi mana nisa. A'a, har yanzu ga gidan da aka haifi sayyidina Rasulullahi nan, ga kuma inda ya rayu, wannan masallacin a nan fa ya rayu, nan ne cikin gidan shi ne fa. Akwai wanda suke da hotunan kafin bin Abdulwahab ya sa a rushe a rushe komai. Akwai hotuna fa, ga gadon da yake kwana, ga ɗakin shi fa. Annabin nan fa gaskiya ne shi, gaskiya ne fa, ya rayu fa a cikin Madina fa. Ga fa dangin shi nan waɗanda har yanzu ka ɗauko jini ba su sirka ba tare da sayyidina Rasulullahi, za su lissafta maka su. To har yanzu na gaya muku, har yanzu a cikin Larabawan da suke cikin ƙasar Saudiya suna cin abincin da aka bamu labarin tarihi ana ci, wallahi har yanzu suna ci. Akwai al'adu da zan ƙirga maka guda 10 wanda a cikin tarihi an faɗa mana Larabawan da na yi, wanda har yanzu suna yin shi. Daga cikin wanda yake zuwa bukukuwan su zai gani da yawa wanda in an faɗa a tarihi zaka ji eh lalle waɗannan har yanzu suna yin wannan al'adun nasu. Amma abin mamaki sai a ɗauko ɗabi'ar da gashi nan kai kana kallo, wanda ka san irin tarihin annabin ma bai zo ba, an shafe shi ne. Bare ka ce yanzu dan Allah ya za a yi kai kana da hankali a ce maka annabin da yake da risala a ce wai yana kwanciya da matan shi guda 9 ko 10 so biyu a rana ɗaya kuma da wanka ɗaya. Ina lokacin da yake karɓar risala yake a awa 24, ina lokacin da yake ibada ya kamsa salawati, ina lokacin da yake ganawa da sahabban shi da an ce suna nan koda yaushe a kusa da shi, ina lokacin da yake hira da iyalan shi, ina lokacin da yake bada karatu. Ya ilahi, awa 24 a take, ka auna ta awa 24, ka auna ka ga lokacin da mutum zai kwanta da mace 10 da safe da yamma da wanka ɗaya. Ka auna a kwakwalwarka, ka auna ka fitar da wannan lokacin. Kai mai aure ka sani ko minti a jima'in nan ka ɗauka minti bibbi bibbi yake yi so 10 nan ko so 11 ko so 9 kuma da wanka ɗaya, ka auna a kwakwalwarka ɗan uwa. Sannan ka ɗauko hadisin da za a ce wai mutum ya tafi masallaci, ba limamin unguwa ba, annabi sukutun jikin shi da najasa ta maniyi, har matar shi ta ce ta gani ta kankare mai, kuma ya tafi ya sallah, ya halatta ya sallah da maniyi a jikin shi, ya nuya shoyin ya nuna wa mutane ga maniyi na kwanta ne jama'i da matata. Kuma wannan annabi ne da ake karɓar sallah a hannun shi. A kuma so a ce maka wai Yahuda ya turke annabi awa kusan 24, ina yi azahar, a ina yi la'asar, a ina yi magarba, a ina yi isha'i, ina ƴan uwan shi, ina ƴar shi da ya haifa, duk ta kasa neman mahaifinta. A kasa cewa an saka ganga neman annabi ba a gan shi ba, tunda ba zamani ne na waya ba. Ina duk masu kuɗin Madina da ake faɗa su kasa zuwa su fanshi annabin su. Wannan wanda hadisi in ka lura ma zaka ga an ci mutuncin su ne su kansu sahabban da ahalin shi su aka ci wa mutunci. Ina Sayyidina Umar yake, ina takobin shi, ina ƙarfin nashi? Amma har ya zauna a gurin Yahude, har ba Yahude ya zo wai a ce yana shakar wuyan shi, yana matse shi, wai Umar ya ɗauko takobi ya ce zai sare shi, ya ce ni ma kai min nasiha in daina cin bashi. Annabin da wanda hadisi ya zo ingantacce idan zai wa mutum sallah sai ya tambayi bashi, saboda a wulaƙanta shi sai aka ce wai ya mutu da bashin ba Yahude hatsi kwano 30.
To ya wanda ake kwana 30 a gidan shi wata 2 ba ɗora tukunya ba, har ya tara bashin kwana 30 akan shi? A ce maka wai annabi sukutun yana ana wata 2 a gidan shi ba ɗora tukunya ba saboda talauci. Shi kuma nan Qur'ani ya ce maka ana ma taruwa a cika gida, har ana gargaɗin sun ci abinci su dinga watsewa suna ƙyale shi saboda matsa mai da suke yi, ba sa barin shi ya huta ya samu nutsuwa. Amma nan kuma an zo an ce maka zai wata 2 ba a ci abinci ba, duka kuma shi wannan annabin guda ɗaya. Shi dai annabin ne za a ce maka wai ya zo juji kan shara da rana ya tsula fitsari a tsaye, wanda ko yanzu kai ko fasto ba za a gan shi yana tsula fitsari a titin Allah ba, sai ya nemi banɗaki don ya sita ta kanshi. Ba fasto ba wallahi, ko kai na rasa mani wanda zan kwatanta. Shi ne dai fa annabin da suka rubuta akan cewa wai a ce ka auna a kwakwalwarka ya ce wai rabin addinin ku na ba yana hannun matata. To bai cika annabta shi ba kenan. Wani annabi ne zai ya za a su bi Allah ya aiko kenan? Ta zama ba annabiya. Yanzu ka kalli dukkan maganganun da ya faɗa akan Sayyidina Ali, duk kyawawan ya ce Sayyidina Ali shine babul ilimi, Sayyidina Ali ne shine ƙofar ta, amma bai ce ya bar rabin addini a hannun Sayyidina Ali ba, wanda ya ce shine wasiyin shi, har ya ce matsayinka kamar da Annabi Musa da Haruna ne, dan dai babu annabi bayana. Sannan a ƙadir kum gashi nan ku malaman nan ko kuka karanta mana, in ya faɗa abu sai ya ce ku yi min shaida na cika, sai a ce mun shaida ya Rasulullahi ka cika, sai ya ƙara jawo ya faɗa duk dokokin da ya shimfiɗa na addini sai da ya faɗa, amma da Allah ya bashi ya ce ku yi min shaida na cika, suka ce i, amma kuma an ce ya ɗauki rabin addini ya ce ku rabin addini a gurin matar shi. To shin yaya annabin da ya zo ya cika wasiyar da Allah ya bashi, in har ya cika, ya zai ce a nemi rabi a hannun matar shi? Duk tarihin duniya kowane annabi ne aka taɓa jin a tarihi ya ce a nemi rabin addinin shi a hannun matar shi? Bai cika ba kenan, in dai har bayan shi zai ce a nema a hannunta. Ya yi wasiya da ita rabin addinin a hannun shi. To in ya tafi ina rabin yake? In ka ce za ka gyara hadisin ka ce ai wai a'a ai bayan ya tafi, to ina rabin yake? Waye bawa rabin? Bai cika aikin ba. Shi isa duk duniya wallahi tallahi wallahi ba wanda zai musulunta da waɗannan hadisan na Anas, babu shi. Sai wanda aka lalata kwakwalwar shi irin mutanenmu na Najeriya. Shi isa ka koma ka ga duk wani fasto ko wani masanin kimiyya ko wani babban likita, profesoshi duka da suke musulunta turawa, ka je ka bincika tarihin su ka ga, za ka ga Kur'ani ne yake musuluntar da su ba hadisi ba. Ba wanda zai shiga addinin nan saboda hadisi. Ba wanda zai kalli kyakkyawar ɗabi'ar annabi a waɗannan gwalgwajin hadisan ya shiga addinin musulunci saboda su. Za ka samu ɗabi'ar Kur'ani da yaban shi da Kur'ani ya shi suka yi sha'awa suka shiga, sai wanda suka dinga jin siffofin annabi a kimiyyance, ga abin da annabi, ga abin da suka gani na zahiri kuma annabi ya faɗa a Kur'ani sun gani, sannan sai su musulunta. Amma hadisai ya barranta da abin da Kur'ani ya faɗa akan annabi. Babu wata kalma da ta yi daidai da abin da waɗannan su Anas ɗin suka faɗa da kuma aikin da Qur'ani ya faɗa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Babu masani da za a dinga ɗauko maganganun shi a zamanin nan ana kwatanta da su a ce maganganun shi ne in ba da ya cika in ba Annabi Muhammad ba. Duk abin da aka ɗauko na abin da aka ɗauko a Qur'ani da ingantattun hadisin sai ka sun yi daidai da wannan zamanin, sun yi daidai da waƙi'i. Da kansu suke faɗa su ce sun yi bincike da ba su yarda da kaza ba, amma da suka bi sai suka ga ya daidai da abin da Qur'ani ya ce ko ya daidai da abin da hadisi ya faɗa. Amma wannan gwalagwajin hadisan ba yadda za ka yi ka ce dole wanda in dai za a ce ka yadda da waɗannan munanan hadisan, to saboda me zaka karɓa, zaka shiga addinin? Dole su ce neman hanyar da su ruguje annabi, kamar yadda Sharif ya mana karatu ɗazu, ya kawo mana karatu jiya na afuwan, akan cewa hudubar da ake musu in an tara su shine a ce kai ka yadda annabi ne wanda za a ce an ga kaza a tare da shi, kai za ka yadda. Dole mutane a ƙwaƙwalwa su ce eh akwai alata, akwai ayat tambaya. Dole me isa mu muke cikin musulunci, duk wanda ka gan shi yana cikin musulunci kuma har zuciyar shi ya yadda da annabi, wallahi ya yadda da ne kafin zuwan waɗannan mutanen, kafin Ingila ta mana wannan aikin ya samu musulunci ya taso a ciki. Saboda a lokacin ba a karanta waɗannan hadisan, ana rufe su kawai, ana ɗauko kyawawa daga hadisan ne a kawo maka labarin sayyidina Rasulullahi. Amma duk wanda ya tashi kunnen shi ya saba jin wannan maganganun akan annabi, in dai kwakwalwar shi tana aiki, dole ya fara shakkan akan annabta sayyidina Rasulullahi. Ba yadda za a kace a ce wai waɗannan hadisan su karɓa a zuciyarka 100% ka yadda annabi ya aikata su, ka ce ka ne mai kallon kima, wallahi ƙarya kake, kowa ya kai a duniya. Kuma in ka ce ƙarya nake, wallahi ka dafa Qur'ani ka ce wannan hadisan ka yadda annabi ya aikata su waɗannan maganganun, kuma ka ce kana kallon kimar shi, babu kima.
Ba wanda duk duniya zai aikata wannan abin da ake rubuta a hadisai a ce kuma ya tabbata yana da kima idan mutane. Dole kai shakka akan kima shi wallahi. Shi yasa da aka gama karanta maka su, dole aka maka hujja a ce maka kar ka so shi, ba a ga inda aka ce a so shi ba. Dole a kwatanta a ce dan agaji ya fi shi, dole a ce maka ba zai ce, to ta ina zai cece ka? Ku daina ganin laifin Dutsen Tanshi da ya faɗi wannan maganar. Ai in dai wanda ya yarda da wannan hadisan, dole ya yarda da fatawa akan cewa ya yarda akan Annabi ba zai cece shi ba. Right? Right. Ina da gaskiya. Duk wanda ya yarda da wannan hadisan da ake faɗa, wanda Annabi zai tafi ya je kwanta akan cinyar wata, tana yana bacci akan cinyarta, ana kwatsa gumi shi, ana tarawa, a taba jikinka a dinga kwatsa gumi ka, haba, ba matarka ba, ba komai ba, ai dole kai shakka akan shi. Ta ina zai cece ka wanda yake aikata wannan abun? Dole ka ce dan agaji ya fi maka amfani akan shi. To wani amfani zai yi in dai zaka ɗauki wannan hadisan na Anas kai amfani da shi? Eh, ai ba zai yiwu ba. Kar ka ɗauka kowa kai irin shi, kowa irin ka ne. A'a, addinin akwai masu nazari da ƙwaƙwalwa a ciki. Na faɗa na ƙara faɗa, wallahi tun ina yarinya, lokacin ma ba a karanta wannan munanan hadisan, a hadisan ma da malaman namu da sufaye suka yarda da shi, ni in naje na rufe ƙofa a ɗaki ne zuru, sai in dinga toya aka yi haka haka, zan ta kuka ina cewa kan zama kafira. Tun ina lokacin ina yin shekara 7 na san bai dace a ce wannan abin ya dace da kimar Sayyidina Rasulullahi ba. Ina yin shekara 7, kuma a lokacin ba mu ma san wata izala ba. Tun a lokacin na bakin ma sufayen kenan da suke ragewa, ina ga na yanzu? Duk dai da yanzu mun wuce mu zauna mu saurara mu ce wai mun yarda da su dama. Ba yadda za a aikace duka waɗannan munanan hadisan da suka faɗa ba akan Sayyidina Rasulullahi kai imani da su kuma kalli Annabi da daraja. Wallahi ƙarya kake, kowaye kai. Shi sa zuwa su dinga faɗan irin wannan maganganun akai, ba akan komai ba. Wanda ya isa ya ce zai kalli Annabi da fuska mummu da wata fuska mara kima ya kuma ce yana amfani da Qur'ani, saboda shi Qur'ani girmama Annabi ya yi. Ba yadda za a kaka a ƙwace ba Annabi wannan dattin a Qur'ani. Duka a hadisan wasu ne ake samun wannan dattin. Me yasa in shi a ba su da wannan dattin hadisan ne? Eh, me yasa ba su da wannan dattin hadisan? Ai suna da magabata. Sayyidina Ali magabacin su ne, ya rubuto hadisai. To me yasa a hadisan yan Shi'a, wai tambayar da zaka yi, me yasa ba wannan lalatattun hadisan? Sai a gurin mu ne sunni ake samun wannan munanan hadisan. Kai wa kanka kwashan mark. Sayyidina Ali tare tashi da Sayyidina Rasulullahi, kanin shi ne, yana auren yar shi. Ya shi ya riƙe shi, an ce bai fi shekara 7 ba yake riƙe da shi, tun yana ɗan shekara 7 ya tashi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har lokacin da Annabi ya wafati akan cinye Sayyidina Ali. Waɗannan kuma abokan shi ne da yanda suke faɗa, ni a guri na almajiran shi ne suka taso, wasu a Makka, wasu a Madina. Wannan ya ka hadisi, wannan ya ka hadisi. Kai wa kanka tunani, mu isa a littattafan waɗannan da suke da mabugaci Sayyidina Ali na cikin gidan Annabi sun karɓo daga Ali, an karɓo, misali an karɓo daga Jafar Sadiq, Jafar Sadiq ya karɓo daga Bakir, Bakir ya karɓo daga Zainul Abidin, Zainul Abidin ya karɓo da Imam Husaini, Imam Husaini ya karɓo daga Sayyidina Ali, Sayyidina Ali ya gani ne Annabi ya aikata, amma ba wannan dattin. Wannan kuma ba gidansu ɗaya ba, zuwa suke yi gaban Annabi su ɗauki karatu, amma an samu wannan jagwalgwalan. Me ya kawo mana haka? Ya kamata duniyar musulunci, masoya Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ku amsa mana wannan tambayar, me ya kawo mana haka? To lalle akwai wani abu kenan, lalle akwai wani question mark da muke so a ba mu ansan shi, akwai dalili. Amma a haka 'yan Shi'a da babu wannan jagwalgwalan a hadisan za su ce maka a hanasa hadisan ma in suka ci karo da wani hadisi ya faɗa, suka ga Qur'ani ya faɗa, za su yi wance kali da hadisin saboda hulun da ke tsakaninsu da hadisin. Sannan ka ɗauko kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma ya ban maka Qur'ani da Ahlul Baiti, ya ce kuma Ahlul Baitin nan su za su fasara maka Qur'ani, su ne ya cancanta su tafsirin Qur'ani. Ba a ji mummuna daga gare su. Nan kuma da aka murguɗa aka ce ya ce ya ban maka Qur'ani wa sunnati, to kuma a cikin sunnar ake jin wannan kwamacalar. Ya kamata mu koma wannan tambayar, yan uwa. Amma maganar gaskiya, Turawa sun wuce wannan tunanin namu mu. Dole suna kallo ne su da irin su biyu a farke, ba a bacci suke bin suke bi ba. Ka kalli komai da idanka, kamar yadda na faɗa, ka zauna ka yi wa kanka tunani mai nisa, ko kai sufi ne ko kai bawahabi ne, in dai musuluncin kake yi na gaske a zuciyarka, kar ka daka ta wasu akwai wanda mun san duk kwangila aka ba su suke yi, kuɗin su suke samu. Kai in na gaske kake yi, da gaske kake wahabiyancin, to ka zauna ka buɗe kwakwalwarka ka yi tunani akan wannan maganar. Kar ka kalli wadda ta yi maganar, ba ruwanka da ni, ka tsine min in ka so, amma ka ɗauki magana ta ka fara aiki da ita.
Za ka samu mafita. Mun ga missile na yawo tsakanin garin 'yan Shi'a da Isra'ila. Mun ga missile ya yawo tsakanin Yaman da Isra'ila, ta harba Yaman, Yaman ma ta harba mata. 'Yan Shi'a ne. Mun ga missile ya yawo tsakanin Hezbollah Lebanon da Isra'ila. Sun harba Isra'ila, ita ma ta harba musu. Mafi rinjaye 'yan Shi'a ne. Mun ga missile ya yawo tsakanin Iraki, Iraki sun harba, duk da yanzu bata harba ba, tana shirye-shiryen harba musu. Haka nan mun ga missile ya yawo tsakanin Iran da Isra'ila, sun harba wa Iran, ita ma Iran ta harba musu. Amma har yanzu ba mu ga ƙasar Sunni ko ɗaya da ta harba wa Isra'ila missile ba, bare ita ma ta dawo mata da shi. Sai dai mun ga Saudiya ta kakkaɓe missile ɗin, mun ga Jordan ta kakkaɓe, mun ga Egypt ta kakkaɓe, mun ga Dubai ta kakkaɓe, kuma duk ƙasashen Sunni ne a gurin. Shin wannan wace koyarwa ce ta sunnin? Wace sunnan ce ta Annabi Muhammadu da ake koya? Wace irin sunna ce? Amma su kuma waɗannan ƙasashen mun ga 'ya'yan da suka, mun ga makoman makarantun da suka koyar da su, irin matasan da suke gama sanawiya su gama digiri su kakkaɓe. Ba sa kiran komai sai ta'addanci. Kiran ta'addanci suke yi. To shin kai hankalinka ɗan uwa, in dai ƙwaƙwalwa na ji a jikinka, me wannan wace irin sunna ce ta Annabi Muhammadu? Anya ko wannan sunnar Rasulullahi ce? Yi shi fa Annabi mun ga ya faɗa da kafirai, ya fa yaƙi da kafirai, ya yaƙi, mun ga ya yaƙi da kafirai. To me yasa yanzu aka kasa yaƙi da su? Sai dai yaƙi da musulmai, kashe musulmi da musulmi shine aikin ku. Kana wani kana nuna kana jin zafin magana ta, ka tsane ni, ni ma na tsane ka. Ina so in kai maka saƙon na tsane ka wallahi ni ma. Wallahi duk mutumin da yake jin ciwon saboda ina kare, ina wa annabi kariya ya tsane ni, ni ma ina so in gaya maka na fi ka tsanar ka. Duk makiyin Annabi na tsane shi wallahi. Yadda ka tsane ni na tsane ka sama da so 10 tsanar da kai min, to na tsane ka sama da so 10. Alma ille iyaka ta dole ka zauna ni ka ji ni, ni ko ba zan iya jin ka ba, amma kai dole ka ji ni. Ni kuma zai in je in nemo inda kai wanda ya taba Annabi a cikin ku in wanke shi in ba shi amsa, amma kai ko dole ka ji ni. Sai ka zauna bakin ciki ya kashe ka, baka da yadda za ka yi da ni. Saboda waya ce da haka muke kiran ku matasa, ku buɗe waya, soyayya ku da Annabi kamar yadda dakta ya faɗa yanzu, ba shine wancan na burge ni ba, a'a, kun irin aikin da muke yi, ku fito ku ba Annabi kariya, kuma ku fito ku ba Annabi kariya. Ba abin da suka sisi muku ba sai su yi komai ba, sai dai kai a ƙasan comment su zage ku. Abin da aka koya musu kenan shine tarbiyyar su. Abin da aka koya musu, ba su samu sararin da za su sa bom su jefa maka ba. Da sun samu sarari za su jefa maka bom. To tun da kai naka dan ta'addan na kusa da kai bai har yanzu ba a bashi bom din ba, ka yaƙe shi kai ma da wayar da take hannunka, ka yaƙe shi da wayar hannunka. Ka fito ka ba Annabi kariya iyaka ƙarfinka. Mi yawa, mi yawa masu ba Annabi kariya. Ba sai kana da dogon ilimi ba, kar ka damu kanka ka ce sai kana da ilimi. Annabi haƙƙinka ne ka ba Annabi kariya, haƙƙinka ne ka fito ka ba Annabi kariya ko ta kowace fuska. Idan suka zage ka a comment, in kana da lokaci kai maka ɗura musu zagi. Idan baka da lokacin zagi, kaga ba za ka iya zagin su ba, ka ci gaba da abin da kake, ka ƙyale su. Haka malaman su suka koya musu su dinga ba mutane tsoro da wannan zage-zagen. Kuma duk inda muke sai sun ji mu, marasa zuciya sai sun ji mu, suna nan mana da mu, suna jin mu. Kuma wallahi ba mu daina ba Annabi kariya ba, sai dai ku mutu, wallahi sai mun ba Annabi kariya. Wallahi ji zaman muna numfashi, waya ta ce, data ta ce, to zan ba Annabi kariya. Kamar yadda na san baka tsane ni don komai ba, sai dan maganar da nake yi saboda Sayyidina Rasulullahi. Wallahi sai dai ka mutu in Allah da sai na zama ajalinka na bakin ciki, ka mutu saboda bakin cikin muryata da kuma ka sa zuciyarka dole ka ji ni, to wallahi sai dai ka mutu, sai dai ka mutu. Amma na tun gaba Annabi kariya kenan hannun fashi na na ƙarshe. In ka ga dama ka sa bom ka jefa mun bom ka mutu, me dan na mutu? Kafin ka kashe ni mutum nawa ka kashe? Wanda ba ruwana nawa ka kashe? Dama abin da aka koya maka kenan, ka sa bom ka kashe mutum ko ka harbi mutum, ka kashe kisan ta'addanci. Ga waɗanda ake ce mana ba musulmai ba ne su shekara da shekaru, Kur'anin su daban ne, ba musulmai ba ne, yan Shi'a ba musulmai ba ne. Shine abin da muke gaya muku yan uwa, social media nan ta yi nisa, ta yi nisa, babu wanda za a batar yanzu sai wanda zai bata da gangan. Kawai ka zama makiyi, wannan ba laifi ba ne, kin su kake to ka amsa ki, amma ka ce sai kai wa mabiyinka ƙarya sannan ya fahimta, sai dai mabiyin naka jaki ne, ba mai hankali ba ne. Amma in dai mai hankali ne shi, yanzu ka wuce kai mai alaye. To yanzu dai gashi nan wannan ne ɗauko ya ce gashi nan a Iran, shaguna ko ina a Iran, a bazar na Iran, kawai Muhammad, Muhammad, Muhammad kaza, Muhammad kaza, duka sunan Annabi ne ko kowane shago.
Amma a ƙasashen masu sunnan ba a ga haka ba. Amma kuma nan an ce maka su ba musulmai ba ne, nan ne musulmai. Eh, wanda sai gashi da tafiya ta tafiya, wanda yake da yake ya laƙaya kan shi sunan Muhammad, lokaci ya cika, abokin birgin shi ya faɗa akan cewa sunan shi Johnny. Ashe ma ba sunan shi Muhammad din bin Salman ba, sunan shi Johnny na gaske. Sai gashi mun gani. Amma da shekara da shekaru an ce ana ce maka in shi'a ba musulmi ba ne, malamin kai zauna a mumbari yana ce maka ba musulmi ba ne. Ga ƙasa tana dokar musulunci take yi. Ga Saudiya nan ba dokar musulunci, sunan musulunci ne, nan kuma ga inda ake dokar musulunci. Amma an zauna ana ce maka ba musulmi ba ne. Ana kallon mizal guda ɗaya sun kasa jefa wa Isra'ila, nan kuma gashi nan suna jefa Isra'ila, suna kwashe arzikin ƙasar su, suna ba resistance, suna yaƙar Isra'ila, banda su da suke yaƙanta da kansu. Amma su ko sai in za a kai wa Isra'ilan hari ma sai su kakkaɓe. Ya kamata ka tashi daga bacci dan uwa. Zamani ne na wayis yanzu, wallahi yanzu mutane, kwakwalen mutane, duk duniya kwakwalen mutane sun waye. Waɗanda aka ruɗa shekara da shekaru har tura musu wannan ƙaryar, yanzu duk sun gane. Kowa ku waye yan uwa, ƙarya suke. Masu cewa sunna sunna, ƙaryar sunna suke, ƙaryar sunna suke. Sunnan ta gaske tana nan inda take. An fake cikin addinin Sayyidina Rasulullahi ne ane mai ɓanna. Ana gina jami'o'i, ana karantar da su, ana gaya musu zo su yaƙi annabi cikin hikima. Su ta tura muku wannan hadisan, ku yadda da su, ko ma kun yi wa annabi kallon wannan hadisan shine. Wallahi ba za mu yi ba. Ku mu fito ƴan uwa matasa, ina kuke matasa? Ku fito, ku ba annabin ku kariya, ku ba annabi kariya, ku aje komai ku ta ba annabi kariya. Ko mutuwa za ku yi, ku tabbatar kun mutu kan kishin sayyidina Rasulullahi. Kun yadda su jefo mana bom, ko me za a yi mana a mana, kar ka sake ka mutu wallahi a zamanin nan ba ta tafarkin sayyidina Rasulullahi ba. Sun dawo sun fito da wuƙaƙe na yaƙar annabi, kai ma mu fito da su na yaƙar annabi. Suna jin haushin mu, sun tsane mu, sun ta cewa kafan Nurul Haq ta 'yan shi'a ce, ta 'yan shi'a ce, ta kiwa. Duk da haka suna ji, sun biyo mu, su zage mu, su yi mana comment, ya kiwa. Dole ku ji mu, kuma Nurul Haq jin ta ake, sai dai ku mutu. Za ku ta jin mu in Allah da sai zuciyar ku ta buga. In Allah ya yarda, duk maƙiyin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda ya ɗauko kwangila ƙiyayyar Rasulullahi, sai Nurul Haq ta zama ajalin shi in Allah ya yarda. Wanda kuma Allah ya niyya, wanda ruhinsa na sayyidina Rasulullahi ne, Allah zai yaye musu, Allah zai yaye musu wannan duhun da aka sa su a ciki. Amma wanda ke annabi ta rufe wa ido, da mu da shi haihata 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 mina zilla, ba za mu taɓa mika wuya mu bi ku ba akan tsaron annabi. Mun faɗa muna tare da ɗabi'ar musu suka akan yagewa annabi datti, wallahi muna tare da shi gurin yagewa annabi datti. To gashi nan mun kawo muku ga musulmai nan inda suke ko ina Muhammad Muhammad. Amma kun ce malaman ku shekara da shekaru sun ce mana ba musulmai ba ne su. An gama ƙarya ba su da Qur'ani, an kasa kawowa. An ce ba musulmai ba ne, to gashi nan ko ina sunan annabi ne. Ba abin da suke girmama irin sayyidina Rasulullahi.
Da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan safiya na Asabar. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya a arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya da sauran ƙasashen musulmi a ko'ina. A wannan bidiyon da na tura na wanda 'yan ƙungiyar Wahabiya, 'yan Izala suka kai ƙaran Shaka Yahaya Masussuka da ƙarya da ƙazafi na cewan shi ɗan tatsine ne, da kawo da rikicin da Mai Tatsine ya kawo a jihohin Katsina da Kano da wasu dai jihohi na da Maiduguri, kamar yadda suka lissafo. Wato mutanen nan maƙiya Allah ne na gaske, ba sa son gaskiya a rayuwarsu. Duk irin cin mutuncin da mutanen nan suka yi wa bayan Allah, waliyan Allah, ba a taɓa kai ƙaransu ba, saboda sun jingina da gwamnatin Ingila da Amerika da Saudi Arabia, suka yi ta zagin bayan Allah, ba wani sai su. Allah ya ba su wannan daman da wannan lokacin su zage Sidi Abdulkadir radiyallahu ta'ala anhu, su zage Sidi Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, su zage Shehu Ibrahim Yasir radiyallahu ta'ala anhu da sauran waliyan Allah gaba ɗaya, kowa kafiri. Ba sa tsoron Allah, ba sa jin kunyan Allah, ba sa jin kunyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba abin da suka bari. Bayan wanda kar a wai matsa ba irin abubuwan da suka yi ma Ahlul Bait Rasul.
Tun da suka jingina kansu sun yarda su wahabiyawa ne, ba irin cin mutuncin da ba su yi ma iyalan gidan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. A cikin wannan karnukan man ma kar a koma ma baya abin da ya faru. Amma wai su ne suke cewa wai wani ne ɗan ta'adda. A cikin musulunci an taɓa samun ɗan ta'adda irin ɗan izala ba wahabiya ne? Wallahi ba a taɓa samu ba. Kuma su suka hana musulunci zaman lafiya, kuma su suka hana musulunci ya ci gaba. Saboda dama an ƙirƙire su don haka ne. Ba wani mutumin da zai shiga musulunci, an nuna musulunci gidan ta'addanci ne, gidan fashi ne, gidan zalunci ne. Duk wani ƙasƙanci haka aka ɗauko aka yi ta yaɓawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi. Wannan hadisin gaskiya ne, ƙarya ne? Hadisi ƙarare ya zo ya ƙaryata ayan Alƙur'ani sannan kuma a ce a yarda da shi, ƙarya ne. Duk mutum na Allah bai yarda da wannan hadisin ba. Kuma gaba ɗaya su kansu bayan Allah sun yi shiru ne da irin wannan hadisan saboda kar ka faɗi a zo a kashe ka ko a yanka ka. Ba fa irin ba abin da ba a yi ma yan ɗariƙa ba a arewacin Najeriya nan saboda ƙarfin da izala ta yi. Aka kama su wasu aka je aka tuwon taɓo ake damawa ake ba su, a haka suka mutu aka kai su kudancin Najeriya. Mun san da wannan abin fa. Tuwon ƙasa haka ake musu, ake ma ake abin nan su. Aka yi ta kashe shehunanmu saboda ɗariƙa. Ba su da bindiga, ba su da wuƙa, ba su da takobi, ba su da komai. Haka lokacin Sardauna yasa aka yi ta masu wannan abin saboda izala. Sardauna wanda ba su da waliyyi a gwamnati kamar su, azzalimi. A wai ka ji yanzu Allah yana tona asirin su suna so sai to gwamnatin Katsina tunda mahaukaciya ne duk an gane ku yanzu ba ku da ƙarfi, munafukan banza, munafukan wofi. Allah ya ƙara rusa mana ku da ƙungiyar ku da masoyan ku gaba ɗaya. Bi janibi rahmatu sallallahu alaihi wasallam.